قليلا. وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له عديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a wannan majalisi mai albarka domin ci gaba da karatu da ake gabatarwa a duk ranar Litinin, wanda mun saba a yau mukan gabatar da karatu ne a cikin littafi mai taken Khalqu Af'alil Ibad wa Radd alal Jahamiyyati wa Ashabi Ta'til. Da cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, a yau kamar yadda muka sanar, insha Allah ta'ala lakca za mu gabatar. Kuma ina ga kamar wannan shine lakca na farko ma ko da za mu fara gabatarwa a wannan majalisi. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Lakcar mu a yau lakca ce mai taken Kalla. Lakca ce mai taken Kalla. Ka ji gargaɗin da Allah yake maka? Gargaɗi zuwa ga malamai, gargaɗi zuwa ga 'yan siyasa, gargaɗi zuwa ga alƙalai, gargaɗi zuwa ga sarakuna. Wannan insha Allah ta'ala shine abin da za mu tattauna a yau insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Kuma wato na kwaɗaitu wajen ganin cewa gabatar da wannan lakcar ne saboda wata zahira da take ƙoƙarin fara yawo. Ita ce zahiran shela da shelantawa da malamai suka fara yi a idon duniya da tallata wa mawaƙa su shigo cikin addinin musulunci su ba shi tallafi. Zai baka mamaki, abin takaici, abin haushi. Malamin sunna mai wakiltan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma jakada daga cikin jakadu na annabi, a ce wai shine yake tallawa mawaki akan wai ya saka jarinsa akan harkan addini. Ban san ina tunaninsa ya tafi ba, ina ayoyin da ka karanta suke, ina ayoyin da ka karanta suke. Shin ka manta Abubakar radiyallahu anhu, bawa daga cikin bayinsa da yake masa aiki fa ya tafi wani aiki ne da tun a jahiliya kafin bayyana musulunci ma. Kar ka manta da fa al-islamu yajifu ma qablahu. Amma wannan bawan da ya je samo kuɗi na haramun, Abubakar radiyallahu anhu sai je siyo abinci da shi. Ba fa shi Abubakar ɗin ne nemo haramun ɗin ba, a'a, ya je siyo abinci da shi ba Abubakar ya ci. Da Abubakar ya tambaye shi ya masa bayani akan aiki ne na daga cikin ayyukan bokanci da ya a jahiliya ya samu kuna, Abubakar ya sa hannu a bakinsa ya amayar da wannan, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullu jasadin nabata bil haram fannaru aula biha. Dukkanin jikin da ta, duk tsatsan jikin da ta ginu da haramu, to wuta ita ce tafi dacewa da ita. Wai a ce malami ne yake tallawa mawaki akan ya zo ya saka bene, ya saka jarinsa akan harkan addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi al'amarin ƙasan nan da malamai a ƙasan nan wallahi yana ban mamaki kuma yana ban tsoro a wasu lokuta. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya gaya maka waye mawaki. Washu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Qur'ani fa yake gaya maka wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Su suna faɗan abin da ba sa aikata shi. Shine shaidar da Qur'ani ya musu. Qur'ani ya faɗa maka ga yadda annabinka yake: wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Wallahi duk annabawa, kai ba wani magabaci ma da Allah madaukakin sarki ya karfafe shi akan waƙa, babu shi. Kwanakin baya an yi ta rigima akan Busiri. Busiri ba malami ba ne. Inda waƙa tana da matsayi, da Allah ya kawo annabin waƙa a cikin annabawa, amma akwai annabin waƙa ne? Amma lalacewan malamai a ƙasar ya kai matakin wai tallan aikin addinin musulunci wa mawaki za a yi. An rasa 'yan kasuwa ne? Ku kuɗinku ba na aiki wa addini ba ne? Ina motocin da kuke hawa? Ina katafaren katafaren gidajen da kuke ginawa? Kai kuɗinka cewa kai malami da shi kenan, kuɗinka ba za a gina addini da shi ba, kuɗinka ba za ka yi da'awa da shi ba, kuɗinka ba zakka, kuɗinka ba sadaka, kuɗinka ba kyautata wa marayu. Kai sai dai kai shelan wani ya zo yi. Kuma lalacewa ma ta kai matakin wai mawaki shine da shelanta masa ya zo ya aiki wa addini. Mawaki, mawaki, mawaƙin ma, mawaƙin da yana ɗaya daga cikin matsalolin mu a arewa. Sai matsala ya taso mana gadan-gadan za mu tunkare ta, sai kaga hey fito da wata sabuwar waƙa, sai karkatar da matasan mu gaba ɗaya 'yan social media, sai hankalinsu ya koma kai. Amfani fa da shi ake yi. Irin cin kacan da ake mana. Kai matsayinka na malami, manzo Allah me ya gaya maka? La yakunu almu'minu imma, mu'mini baya zama dan abiyari ma sha kiɗa. Yaqulu ana ma'an nas, inda zai fito ce ni ina tare da mutane. In ahsana an-nas ahsanu. Kai ya kamata ka sani fa, idan wannan mawaƙin zai cika Najeriya da masallatayya, aikin banza yake yi. Ya kamata ka san wannan, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labari, ya ce ga wani mutumi ya ɗauko tafiya, yutilu safar, ya ɗauko tsawon tafiya, ash'asa akbara, kansa a cikurkuɗe ga ƙura, ya muddu yadaihi ila sama, yana daga hannunsa zuwa sama, wa yaqul, yana cewa ya rabbi ya rab, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, ya Allah. Wa mat'amuhu haramun, amma matsalarsa shine abincinsa haramun ne, da waƙa yake ci. Wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne. Wa malbasuhu haramun, tufafin da ke cikinsa haramun ne. Wa guziya bil haram, kuma an gina jikinsa da haramun. Wa guziya bil haram, an gina jikinsa da haramun, ba wai an ciyar da shi, ba wai yayi guziri da haramun ba yadda ake fasarawa ba, kuskure ne wannan. Ma'anan gaza giza shine gina jikin mutum, shine wa guziya bil haram, an gina jikinsa da haram. Ita guziri kuma shine mene? Azzad, shine wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. To na guziri kenan, ina fata an gane. Sai manzo Allah ya ce fa anna yustajaba lahu, ta ya za a amsa masa addu'arsa? Isharat ne, ayyukan alkhairi a jahiliya fa. Ina mamaki ya aka yi jahilan Larabawa kafin bayyanan musulunci suka fahimci addini fiye da malamai masu karatu a wannan lokacin. Bari ba ku wani takaitaccen kissa tukunna. Lokacin da aka rushe ɗakin Ka'aba, ka san ɗakin Ka'aba ta biyo rushe-rushe matakalaiya daban-daban. A jahiliya kafin bayyanan musulunci, lokacin da ba wani annabi da zai bayyana a yi wahayi a cewa Larabawa ga yadda za ku yi, sun bayyana suka zo suka rushe ɗakin Ka'aba, suna so su gina ta. Amma a lokacin da suka zo za su saka katakayyan da za su gina ta, akwai wata jirgin ruwa da ta rushe. Ka je ka duba Siratu Ibn Hisham, ka duba Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir, duba Siyar A'lam an-Nubala, duk littattafan tarihi nan ka duba su, isharar da ake akan wannan. Akwai wani jirgin ruwa da ya fashe na mutanen Farisa ko Rum da ya fashe a wajen, sai zaman suka ɗebo wa'annan katakayyan, suka zo suke so su buga a jikin ɗakin Ka'aba don su gyara mene, su gyara gininta. Suka yi juyin duniyan nan, katakon nan ya kama yake kamawa. Me dalili? Saboda ghasab aka yi, ƙwace aka yi na wannan jirgin ta hanyar haramun. Allah ya ƙi amanna masa hanyar haramun a jikin ɗakinsa.
Yau kai kana kira a zo a tallata addinin Allah da mene? Da kuɗin haramun. Ya aka yi jahilan Larabawa lokacin da ba addinin Musulunci suka fahimci addini fiye da malaman wannan lokacin? Waya aka yi haka? Wai ba ku fahimci addini ba ne kan? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Duk wanda Allah ya so shi da alkhairi, fahimtar da shi addini yake yi. Shi yasa ba fa tarin littattafai ba ne, ba fa tarin shahadatu zur ba ne. A'a, fahimtar addini daban, tarin takaddunka daban. Yawa, ai ina faɗan wani magana, ina faɗa ɗalibai suna dariya, nake cewa idan fa zunzurutun ilimi ne, na rantsi da Allah, duk karatunka wallahi baka isa ka koya wa shaidan wani abu ba. In fa karatu ake a ƙasa, duk karatunka wallahi baka kai shaidan ba. Ya zauna a sama, kaji ɗaya, ya sauko ƙasa ya zauna. Sakazalika ba wani annabi wanda bai san shi ba, ba wani annabi da shaidan bai zamani da shi ba, ba wani salihin bawa wanda shaidan bai san shi ba. Su Imamu Ahmad, suwa duk yayi zamani da su. Kuma kar ka manta fa yana kusa da su. Ka gwada masa ilimi ne? Wala duk malantan kai, wallahi shaidan malamin ka ne. Barin gaya maka, ta ma ya fahimci addinin, ta masa amfani. So duk wani shahada da yau kake da shi, duk yawan digiri ɗinka, shaidan ya dame ka shanye. Duk yawan PhD ɗinka, shaidan ya dama ka ya shanye. Saboda haka dole mu gaya muku gaskiya, ba daidai ba ne. Wallahi ba za mu taɓa bari ku ɓata wannan addinin ba. Wallahi tallahi, iya ƙarfinmu inda Allah maɗaukakin sarki ya sa sautinmu zai kai, wallahi sai mun faɗa. Yawa, sai mun faɗa. Saboda haka malaman capacity, gargaɗi gare ku, kalla akan addinin Allah, kalla ka iya kanka da addinin Allah. Ba a tallata addinin Allah wa mutanen banza, su za su yi tallansa. Addini na Allah ne. Allah ya ƙi a wulaƙanta masa addininsa. Mawaƙin nan nasiha ya kamata ka masa, ya bar sana'ar da yake yi, amma ba wai kai ta'ayidinsa ya zo da kuɗin sharri na waƙa ya zo ya tallafa wa addinin Allah ba. Sabon Annabi Muhammad, lokacin da ayan hana shan giya ta sauka gaba ɗaya, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Bayan ta sauka, a lokacin akwai wani dilan giya, ya tafi ya je yayo sari, ya shigo da ita mene garin Madina. Tana sauka aka hana shan giya gaba ɗaya. A lokacin ya malalar da ita, ya kwaran yadda ita. Annabi bai ce masa kawo kuɗinka mu je mu gina addini da shi ba, ko da wasa, ko da wasa. Dukiya ne, haka aka malalar da wannan dukiyar, haka aka watsar da ita. Saboda haka mawaƙan ƙasan nan, in kuna son kuɗin ku yi amfani, ku koma ku je ku tsarkake hanyar neman ku, ku kiyaye, ku daina waƙa. Waƙa haramun ne, ku daina waƙa. Allah ya ji kan Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Cancangi, tarihi ya ajiye wannan. Cancangi ya ɗebo dukiya ya zo ya tunkari Sheikh Mahmud Gumi, ya ce gashi na kawo kuɗi ne a yi aikin Allah da shi. Ya ce masa a'a, ba na bukatan kuɗin kai. Ce ba ran karɓa ba. Ya ce me dalili? Ya ce saboda kana yin bakar kasuwa, saboda a cikin al'amuranka akwai harkoki wanda ba su dace da shari'a ba. Ta iya yiwa kana harkan taba kana sayarwa, ta iya kana harkan jakuna kana kaiwa kudu, ta iya yiwa kana sai da mene, kana sai da wasu abubuwa da wasu kamfanoninka wanda suna akwai haramun a ciki, akwai riba. Yace bana bukatan dukiyarka. Yace ba zan karɓa ba. Ka ji malaman Allah ko? Wannan abin shine sanadin da yasa ya koma ya tsaftace hanyar neman sa, ya tsaftace hanyar neman sa. Amma yau wai ba a neme ka ba malami, ulama'u tumbuna, ulama'u capacity, shi ne zai kama hanya riɓi-riɓi, wai mawaƙi ya gina masallaci, wai ya gayyace shi wai je buɗe. Lalacacce kawai, toshashe, ɗibgegge, ɗan kwarab. Tir da aikinka. Ka gaya masa ya je nemo tsaftataccen kuɗi idan na so ya aiki wa Allah. Wannan shine abin da Allah ya saka. Wannan shine jarrabawa da Allah madaukakin sarki wa al'ummar Najeriya a yanzu.
Shine Allah ya jarabce mu da malamai 'yan sari, su sarar da addinin baya cikin lissafin su. A su ta yaya za a yi su rayu? Ga kwaram tsintsiya, ga maula, ga maula. Hadisan da Annabi ya koyar da kai kyauta, baka biya ba. Kai yau ka zo ka ce kana koyarwa, sai an saya maka mota. An gayyace ka daga Kano ka tafi Kaduna, a saya maka mota, mota ka bata da kyau. Dole ne sai ka je? Ka shiga motan kasuwa mana, ka shiga motan kasuwa. Sai Imamu Ahmad idan suka tashi za su tafi da awa, guzurin su suke yi. Imamu Shafi'i garuruwan da ya kewaya da guzurinsa yake yawo. Kai, Imamu Warshu ya yi tafiya mai nisa, guzurinsa yake yawo da shi. Ya ce kai ya zo wajen Imamu Nafi koyan Alkur'ani mai girma, a lokacin bayi da abin da zai ci a ranar. Ko kun ce a saya muku motoci, in ba motoci ba za ku yi ba, za ku ba za ku karantar ba. To Imamu Shafi'i ya ce kai duk mutumin da ma da ya ce ku saya masa, ku sa masa albashi saboda dai muku limanci, ce bai halatta ku bi shi sallah ba. Ya sai da addinin, zai iya sayar da mene da imanin ku. Kuma kar mu faɗa saboda muna tsoron ku, saboda kar ka je kai karan mu ko a ai ba zuwa wannan lokacin ba. Na rantse da Allah, wallahi insha Allahu ta'ala, duk yadda kuka kai da ha'intan al'umma akan wannan addinin, wallahi sai abu ya fito fili. A wani lokacin ma 'yan comment section sun ishe ka. In ka tsaya kai addini yadda ya kamata, kai ka tsaya kai addini yadda ya kamata. Sadaka sako ne zuwa ga mawakan kasan nan. Ya kamata ku sani, da mawaka da 'yan fim da 'yan Kannywood, dukkaninsu kuɗin goro, duk kuɗinsu ɗaya. Yawa abinda wayannan malaman suke muku ƙofar rago ne, ba gaskiya ba ne, ba su gaya muku gaskiya ba. Su daina yaudaranka, kuɗin haramun kake tarawa. Su daina yaudaranka, ka je ka tsaftace hanyar neman ka in kana so ka zauna lafiya a rayuwarka. In ba haka ba, wallahi tallahi zaka je gaban Allah, duk abin da kai, faqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Haka Allah zai sheke aikinka, haka Allah zai sheke aikinka. Saboda haka gargaɗi da suna kalla, ka kiyayi kanka, ka kiyayi kanka akan addinin Allah, ka kiyayi kanka akan addinin Allah. Mashimfiɗa ne wannan. Saboda haka idan kuka duba wannan lakca da ta fara da gargaɗin kalla ga malamai, wannan kalma ta kalla kalma ce da malaman musulunci da malaman lugha na tafsiri suke cewa kalma ce wacce take harfun ne lugha arabi, kalma ce ta larabci, yustakhdamu lirrad'i, wadda ake amfani da ita domin mene? Tartsatsi, a taka maka burki, a taka maka burki akan abin da kake da niyan yi, wazzajiri da tsawa, wannafi da korewa, wa tambihi da kuma tsawa, da kuma mene? Da fadakarwa. Ta zo a cikin Alkur'ani mai girma a wajeje daban-daban har waje 33. Allah madaukakin sarki amma cikin hikimar sai ya saka daga nisful Qur'ani yayi ƙasa kake samun kalla, daga Kahfi yayi sama babu kalla. Shi yasa wata mata da ta tashi lokacin da za ta yi raddi wa Hajjaj da ya kashe mata ɗanta, ta ce masa: "Laqad naza'a Allahu al-imana fi qalbika kama naza'a kalla fi mi'un min al-Qur'an." Ta ce masa: hakika Allah madaukakin sarki ya cire ɗanɗanon imani a zuciyarka kamar yadda ya cire kalla a cikin ina? A cikin mi'un min al-Qur'an, daga Bakara zuwa Kafi. To shine ake cewa Hajjaji ya karanta wai nisful Qur'an kafin ya hau doki. Ya ita ce macen da ta taba cin mutuncinsa ta sha a gabansa. Ya daga kafansa ya sa zai sa akan doki, sai ya ce bari ya bincika ya gani daga Bakara zuwa ina? Zuwa Kafi akwai kallan ko babu. Ya duba sai ya fayyace babu kalla. Ka san mahaddacin Qur'ani ne gangaran, amma kuma fa shaqi ne. Za mu karanta shi ku ji. Za ku ji yadda suka yi tataburza da yadda suka yi kai kawo da malamin Allah Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair ya taka masa burki, yana magana yana bayar masa, kuma azzalimi ne bi ma'anar kalima. Hajjaj ibn Yusuf azzalumi ne, iya zaluncin da ake kiranta da suna zalunci mala.
Amma kuma yana da alheri na daban. Sanadinsa ne aka yi mene? Aka yi ɗigo wa Alƙur'ani mai girma. Shi ya ba da contract ɗin ayi ɗigo wa Alƙur'ani da mene? Da kuma wasulla. Amma fa babu sauƙi fa. Shi ya kashe Abdullahi bin Zubair, shi ya kashe Sa'id bin Jubair. Azalimi ne bi ma'anar kalima. Shine za mu ɗan yi bayani akan sa kaɗan, yana gaban mun zo bayani akan malamai yadda ya kamata su tsaya akan kafansu. Saboda haka kaga kenan kalla yadda aka cire ta abi'un min alquran, sai take masa ishara haka Allah madaukakin sarki ya cire mene? Ya cire rahama a cikin zuciyarka. Wannan kalma ta kalla raj'in ne wa zajrin gawa ga mai hankali da sanin ya kamata. Ta zo a cikin Alkur'ani kamar yadda muka faɗa a wajeji guda 33. A mafi rinjaye surorin da ake samun ta a surori ne makkiya. So da yawa idan ka duba zaka ga kalla ta zo ne a cikin surorin da suke makkiya. Tana zuwa da ma'ana na arratu da azzajru. Allah madaukakin sarki ya kawo ta sai yana magana ne akan tartsatsi da mene da tsawa. Kamar idan ya tashi inkari wa mushrikai, Allah madaukakin sarkin da yake faɗa suratul Maryam ya ce kalla sanaktubu ma yaqul. Kamar yadda yake faɗa a suratul Mu'minun ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. To wannan yana nufin arratu da azzajr, tartsatsi da tsawa. To ya kamata malaman ƙasar nan su shiga taitayin su. Allah fa ba sa'an ku ba ne. Dan wallahi tallahi lamarin ya fara kaiwa ana raina Allah, ana kuma raina addinin Allah, ana kuma jawo addinin Allah kaskanci, kuma sanadinku. Kuma ba wannan kuke dubawa ba, wai su abin da suke dubawa wai ana raina malamai. Na rantse da Allah malamai su suka raina kansu a Najeriya. Su suka raina kansu a Najeriya. Ka tambaye ni, Najeriya shekaru kaɗan baya za ka yi waiwaye ƙasa da shekara 20, kai ƙasa da shekara 15 da ka samu ne malamai suna da faɗa aji, malamai suna da mutunci. Yaya aka yi a cikin ƙaramin lokaci mutuncinsu ya zuba? Kwaɗayi da mene? Kwaɗayin aina ƙarƙashin kwaram ɗin da mene? Da son zuciya da me kuma? Da hasada na uku. Aha, da mene? Yana ƙarƙashin kwaɗayi shi ma ai. Ayan ka ce kwaɗayi, kaga kwaram, kaga neman abinci, duka yana ciki, raraka da sauransu duk suna ƙarƙashin kwaɗayi ne wayannan. Neman ɗaukaka yana cikin wayannan abubuwa. Da ɓoye gaskiya, yana kallon gaskiya ne, kuma jama'a sun riga sun san gaskiya ne, ya kasa ya kare kansa amma ba zai dawo akan ta ya bi ba. To kaga wayannan abubuwan muka ce na farko mene? Kwaɗayi. Na biyu fa son zuciya. Na uku hasada. Na huɗu ɓoye gaskiya. Neman ɗaukaka. Wayannan abubuwan guda biyar kuma ba a wajen Allah ba. To wayannan abubuwan suna cikin abubuwan da suka zubar da mutuncin malamai. Wallahi wallahi shi yasa a Najeriya ne, a Najeriya muke magana, ba mutane ne suka zubar da mutuncin malamai ba, malamai ne suka zubar da mutuncin malanta. Ka koma baya kaɗan, ka koma baya kaɗan, malaman da suke da mutunci har a yanzu suna nan a raye, wayanda su suna nan da mutuncinsu, sai ka duba ka ga mu'amalan su irin na wayanda ake cin mutuncinsu ne. Bari mu ɗauki samfuri guda ɗaya. Akwai malaman da suka kama kansu, suka mutunta kansu, duk abin da ya zo da suna ba sa mu'amala da yan bid'a, kuma ba sa ɓoye gaskiya. Duk inda take, in karatu ya biyo ta kanka zai markaɗa ka ya wuce. Namazar ɗauki Sheikh Abdulrazak ya haifar. Yana raye ko baya raye? Eh? Yan social media suna cin mutuncinsa? Me yasa ba ci mutuncin shi ba? Saboda iya tsagwaran gaskiyar da aqidan yake yadawa. Ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, wannan kanka ake ji. Yawa. Ina ma jin wani clip ɗinsa a satin da ya gabata nan yana magana, ya ce wani ne aka bashi gwamnan kuɗi. Sai ya bugo masa waya yake cewa ya zo ya taya shi murna akan cewa an bashi mukami. Sai ya ce a in taya ka kuka ne. Ce ai ba walima ya kamata ka yi ba, kuka ya kamata a maka. Bai je ba. Ina ulama'u? Yaya kake ji Capacitated doctor. In aka kira shi, gwamnan kuɗi ya gayyace shi ya zo ya taya shi walima, ya kake ji? Tun daga shigansa mota har jirgi har kaza. To kun ga ku kuka zubar wa kanku mutunci. Ana ganin ka kuma 'yan social media suna gani, za su ce ga da waɗanda ake cin kuɗin mu tare da su. Ko baka ci kuɗin ba, za a ce mene? Kuma ko gwamnan kuɗin na bai ci kuɗin ba, shi ma za a ce mene? Saboda an riga ka zubar da mutuncin ka a lokacin. Wai kuna fahimtar karatu? Saboda haka yanzu sai mu ce mutane ne suka zubar muku da mutunci ko ku kuka zubar da mutuncin kanku? Abu na gaba, ƙarya. Malaman yanzu suna ƙarya, suna ƙarya, ƙarya. Ai ya bayyana, akwai wani lokaci da aka je wajen shugaban ƙasa ana neman wani abu. Da aka je, akwai wani malami da ya fito, me ya ce? Yace yadda wani shugaba yake kaman zai tashi sama, yake gargaɗi mawa wa shugaban ƙasa. An yi haka fa, bai fi kwana 2 ba sai bidiyon ya fito. Sai gashi ana raha ana dariya, akasin abin da ya faɗa. Dan Allah, a nan gaba in a lokacin da ake karɓan hadisi ne, hadisin sana wani babi ne wannan? Ba'ifi da ka sa shi jiddan ko kuma da'ifun gairu munjabir? Kuma da ka sa shi ne a babin maudu'i ko ka sa shi a babin me? To ka ji kenan. To ka gani a nan wajen, abin da muke so malamai su gane shi ne, ya kamata ne ku ne za ku gyara mutuncinku, ku kintsa kanku. Ku kuka zubar da mutuncinku kafin tukunna 'yan siyasa suka samu gaba suke ƙoƙarin su ƙarasa rusa sauran. Dan yanzu 'yan siyasa yadda suka sa gaba, sun sa gaba ne politician a ƙasar nan sai sun ga bayan malamai sosai, saboda su sun fahimci mutuncinsu ya gama zuba. To yanzu me ya rage? Su ƙarasa na malamai. Kuma har yanzu wasu malaman ba su faɗaka ba. Inda sun faɗaka, ai ba zai zo yana tallan addinin musulunci mawaki ba. Mawaki dai ka zo kana tallan addinin musulunci, wai mawaki wai kake kira shi wai zo ya riƙe maka addinin musulunci, rubebbe a cikin addini. Allah ya sawaki. Saboda haka muna daɗa maimaitawa, kalla, ka kiyaye kanka. Allah ya sawaki. Kalma ta biyu, kalla takan zo da harfi na tahqiq domin ta tabbatar da abu, bi ma'ana haqqan, ya zo da ma'ana na gaskiya. Tustakhdamu kenan litawkid, ne a kawo ta ababin ƙarfafa abu, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa, wa ma hiya illa dhikra lil bashar, sai ce kalla wal qamar. Wannan ba gargaɗi ake yi ba, wannan ana magana ne akan mene? Tabbatarwa. Ina fata an gane. Kalla tana zuwa da ma'ana na at-tanbih was-iftah, takan zo da ma'ana na fadakarwa da kuma neman buɗe wani abu. Allah madaukakin sarki na fadakar da mu akan wani abu, kamar yadda Allah ya ce kalla innal insana la yatgha. Allah na fadakar da ku ne, lalle dan adam fa mai yawan dagawa ne. To kaga anan wajen kalla ta zo da ma'ana ne na mene? Na at-tanbih. Sannan takan zo da ma'ana na al-waqfu wal ibtida, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suke ganin cewa in ta zo da kalma na al-waqfu da al-ibtida, to tana da alaka da kalman da ke bayanta, sai ta zo da babi na at-tahdid kenan, tsawatarwa da kuma iyakantawa wa mutum. Wannan shine a taƙaice maganganun da malamai suka yi dangane da ita, duk da cewa wasu suna ganin takan zo a wasu lokuta da ma'ana na wato ainihin tsawatarwa ɗin da kuma gwada cewa abin da ake zargin mutum da shi ba shi ya aikata ba, kamar yadda Majnun da Laila yake faɗa, yake cewa fa qulna laqad bakaita fa qultu kalla wa hal yabki min at-tarabi al-jalid. Sai ce kalla akan soyayyen da yake mawa ne wa Laila. To ita kalman kalla, duk inda ka ganta so da yawa a cikin Alkur'ani mai girma, tana nuni da isharat akan waɗannan kalmomi na arratu, na at-tanbihu da sauransu. To mun yi amfani da ita ne akan malamai domin mene? Domin su faɗakantu, su dawo daga ƙofar ragon da ake musu, su tsaya tsam Su mai da hankali, kada su sake wato ainihin a yi amfani da su wajen rusa wannan addinin. Kada kuma su sake ɗalibansu su yi amfani da daman da suke da shi wajen rusa addinin. Malami wajibi ne ya zama yana da izza, kamar yadda malamai, akwai magabata da yawa da suka rubuta littattafai da yawa, musamman a wannan lokaci din. Kama akwai Bakar Abu Zaid, ya rubuta littafi mai suna Kitabu Izzatil Ulama. Sunan littafin kenan, ɗaukakan malami, tsayuwarsa da kafansa, sunan littafin kenan. Haka kuma wato ainihin Muhammad Hussein kenan ya rubuta littafi mai suna Izzatul Ulama'i wa Munasahati Salatini wal Umara'i. Sunan littafinsa yayi ta mai suna Izzan Malamai da Nasiha wa wane wa shugabanni da jagorori. Yana da kyau malaman wannan lokacin su dan zauna da Allah, su karanta wannan, su dinga fahimtar ina ya kamata su dinga sa kafansu. Akwai littafi wanda Sheikh Faruk As-Samira'i ya rubuta mai take Manahijul Ulama fil Umara'i bil Ma'rufi wan Nahyi anil Munkar. Yace yadda manhaji na malamai yake ta fuskan yadda suke umurni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki zuwa ga wani, zuwa ga wato ainihin jagorori. To wannan kenan kaga zai kai mu zuwa ga sanin yadda malamai suke tataburza tsakaninsu da azzalumai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani magana wadda ta samo jarrabawa ga al'umma, wanda Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin a cikin hadisi na 2859, da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sakana albadiyata jafa, ce duk mutumin da yayi zaman ƙauye kuma da jahilci, to sai ka same shi da jafa'i, sai ka same shi da wauta. Sai ya ce wa man ittaba'a sayda gafala, duk wanda ya maida rayuwar farauta shine sana'arsa, to sai ka same shi rafkane ne akan addini, daga layu sai guru. Haka ne? Manzo Allah ya ce wa man ittaba'a sultan uftutina, ya ce dukkanin mutumin da ya kama bibiyan kwaram kofofin yan siyasa, maula, raraka, to uftutina, sai Allah ya jarabce shi. Wala sai ya fitinu, sai Allah ya jarabce shi. Kuma ka san wannan maganan, wallahi mun dace hatta sufaye. Ka je ka duba littafin Ad-Durratul Kharida, sharhu Yaqutatul Farida, Shehu ya ce duk malamin da ka gan shi a ƙofar gidan gwamnati, ka gan shi a Gwamben House, ko ka gan shi a Ramat House, ko ka gan shi a Sakatariya, ya ce ko ka gan shi ya je shi wata ministry, ya ce to ka kiyaye kanka da shi, fa innahu lissun, ya ce saboda shi dan fashi ne. Inji Shehu, inji Shehu. Yawa, kuma ka duba ka gani haka ne. Yau su kansu ‘yan ɗariƙan masu wannan yawace-yawacen ba duk tsara da ɗariƙan suke yi ba, tsara ɗariƙan suke yi da daman su, inda ka sa su a mizanin ɗariƙan wajen alwala wal bara'u sun fita. Kuɗi ya zo ya haɗa su. Dama ka san duk wani malami ɗan ɗariƙa sai ka same shi da abu biyu: mayan kuɗi ne, kuma sannan da ƙyar idan baka samu boka ba ne, ga tsubbu ga maitan kuɗi. Haka suke, eh, haka suke. A su dama malaman ɗariƙa, Allah ba ku ne mu samu. Abinda malaman sunna su karanta kenan. Kaji malami ya zo na bara, wallahi na fasa moto, na fasa tayu 10, ya kamata a san yadda za a yi da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka fito da awa ba, baka shirya wa da'awa ba, ka fito kana jiran sai an saya maka taya na mota, na motar da'awanka. Ka koma ɗaki ka je ka kwanta, ka je ka nemi sana'an yi, ka sayi motar da'awan ka zuba mata mai, ka gani inda Allah zai maka. Ya ati rizquha ragadan min kulli makanin. Wallahi tallahi, min kulli makanin. Wanda ya kake tunanin ya saya maka tayan motan, zama yake a kasuwa, shi ma yi kasuwanci. Ka je ka yi, kai ma ka sa wa zuciyarka za ka yaɗa addinin da iliminka, kuma za ka yi amfani da kuɗinka wajen yaɗa addinin, ka ga yadda Allah zai maka. Ku cire mutuwar zuciya. Wannan mutuwar zuciya ne, mutuwar ƙwaƙwalwa ne, kuma kuna rusa ɗalibai masu tasowa ne. Dole mu gaya muku gaskiya. Wannan shegen kwaram ɗin da ya shiga cikin Wasu ahlus sunna, shegen kwaram ɗin nan da ya shiga cikin mene ƙungiya, wallahi ku cire shi. In ba a yaƙi wannan kwaram ɗin ba fa, ahlus sunna fa ba za su zauna lafiya ba. Dan yana cikin abubuwan da ake sukan ahlus sunna da shi, kwaram, maula, roƙo, tir, shine bara. Bara, ka zagi mabaraci, kai kuma ka je ka yi da biro. Ka zagi mabaraci da yake kan hanya, alaba ku mu samu a bashi 200, ka ce mabaraci ne, kai kuma ka zaga ka je ofis ka yi bara. A baka kuɗin musuluntar da mutane ma ka ci. A baka kuɗi ka saya wa sabbin musulunta mene kayan ɗaki ka ci. Da na marayu a handame. A faɗi gaskiya kuma ka ce an kai annamimancinka. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ya ƴan uwa, wallahi tallahi tafiyar sunna ba ta yiwa da wannan kaskancin. Wajibi ne dole duk malaman ahlus sunna su saya wa kansu mutunci. Manzo Allah yayi magana, duk wanda ka gan shi a kofofin ƴan siyasa to sai Allah ya jarabce shi. Allah ya kyauta. Kissan da dan bayar takaitaccen kissa ne da ya faru tsakanin wa izzar sunna, izzar malaman sunna dangane da azzaluman shugabanni da kuma yadda ba sa tsoro, wala yakhafuna lawmata la'imin, ba sa tsoron kowa. Saboda haka shi yasa idan da ka yi da'awar sunna to kar ka zama matsoraci, kar ka zama matsoraci. Sa'id bin Jubair, Allah ya jarabce shi da azzalumin shugaba Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi yana da alheri, yana da sharri. Alherinsa shine ya daƙile masu aqidan Khawarij, kuma ya kashe 'yan Shi'a da yawa a wancan lokacin. Wasu ya daure su, duk wanda ya tawaye sa yake aishelin ɗinsa. Amma matsalarsa shine da mutanen kirki da na banza dukansu kammala su yake yi. Abin da ya faru lokacin da aka zo, kun san Kufa tana ɗaya daga cikin garuruwa wanda take cike da 'yan tawaye. An rasa gwamnan ma, akan turo gwamnan ma su kashe a lokacin. Shi yasa tarihi ya tabbatar da Hajjaji bin Yusuf yana cikin shugaban ƙasan da ya zauna da Iraki lafiya, daga shi sai Saddam. Lokacin da aka tura Hajjaji bin Yusuf, ya shigo da jan kyalle, ya zo ya yi musu huɗuba. Ana huɗuba sai suna masa izgili, sai wannan yayi tari, eh eh eh, wancan sai yayi tari, haka. Ya gama da izgilinsa, ya ce musu to yana musu Umar, yana isar musu da sako ne, ba wai dan su yi biyayya ba fa, dan biyayya dole ne dama. Yace amma ya rage nasu ne, duk wanda yake ganin zai yi wani abu. Yace wa inni la ara ru'usan qad aina at wa hana qitafuha wa inni la sahibuha. Yace hakika na ga akwai kayukan da sun nuna yawa, kuma akwai bukatan a girbe su, saboda haka ni zan girbe kafin in zauna akan abin nan. Wata ruwayan ta zo da cewa a lokacin ya umarni da a tsame wasu a cikin masallaci, a fita a je a yanka su. Yawa, wannan shine sosai, wannan shine Hajjaj bin Yusuf Asakafi. Akwai lokacin da tafiya ta kama su, in ruwayan ya inganta, ya kama hanya ya je shi, sun je su sun dawo daga tafiya ne, sai suka zo suka tarar da jeji ga wata mata da ɗanta, sai aka taimaka musu da ruwa suka sha. Yaron da ya kawo musu ruwan ya juya zai tafi, sai ya zara takobi sai fille masa kai. Taimakon su ba kai. Ya ka ce masa, yaya mutumin da ya taimake ku malam ya haka? Sai ce ni ya ce eh, qataltuhu mazluman liyadkhul aljanna. Sai na kashe shi ne dan zalunci dan ya je aljanna. Wannan shine Hajjaj bin Yusuf Asakafi, shine wanda ya zo ya cimma Makka, ya dinga mata lugudan ina lugudan majajjawa, har sai da ya fasa wani gefe na yankin na ɗakin Kaaba. Ya zo ya cimma Abdullahi bin Zubair a matsayinsa na shugaban ƙasa da ya tawaye, ya kama shi, ya cire masa kai, ya dasa a tsakiyar gari. Abdullahi bin Zubair fa. To shine abin da ya faru tsakaninsa da Sa'id bin Jubair. Wannan shine Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Naga kaman ba ku san shi ba. A to wannan da buƙatar ran da muka samu wata matsaya za mu yi tarihi a kansa. Amma bari ku ji kaɗan daga cikin ta'annutinsa. Muna isar da sako ne wa miyagun 'yan siyasa da miyagun shugabanni. Ka sani duk zaluncin da ka yi, wallahi an yi miyagun azzaluman da suka fi ka zalunci a baya, kuma Allah ya mene, Allah ya shafe su, sun zamo tarihi.
Saboda haka kai ma ka jira ƙarshen ka idan ba za ka gyara ba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Da miyagun malaman da suke mara musu baya. Qala al mala'u, kadmi a cikin Alqur'ani mai girma ka qala al mala'u alladhina, qala al mala'u, qala al mala'u. Su waye ne mala'un nan? Miyagun malamai. Miyagun malamai, ulama'u tumbuna, ulama'u sharri. Kaga mutum yana motsi da ƙyar, ka ce mai juna. To kana motsi da ƙyar, ta ina zaka yi karantar da jihadi? In jihadi ya tashi, kai zaka shiga gaba? Allah ya sawaki. Saboda haka Hajjaj bin Yusuf Sakafi ya haɗu da malamin Allah, kuma shine kisa na ƙarshe da ya a rayuwarsa. Tun da ya kashe Sa'id ibn Jubair, ya yi kisan ƙarshe. Tawaye ya kasance ya nemi Sa'id ibn Jubair, a da yana ƙarƙashin sa ya masa aiki, yayi ta ƙoƙarin ya saye shi da kuɗi, abu ya gagara. Yayi yayi, ka san malaman Allah ba a sayan su. An yi an yi a jawo shi da kuɗi, abu ya gagara. Ba su da farashi malaman Allah. Saboda in suka tashi gaya maka gaskiya, ba sa duba, a'a, a jikinka mun sayi gida, a jikinka na samu mashin ɗin hawa, ka cika mun kuɗi na sayi mota. A ba wannan. Shi yasa da aka ga malam daga lokaci zuwa lokaci yana tokaciya, Allah ya masa rahama, yakan ce idan akwai wanda ya taba saya mini taya, in ya rufa mun asiri, Allah ya tona masa asirinsa. Kalubale. Amma daga cikin ulama'u capacity, in ba ku manta ba, a garin nan akwai wanda da ya harari an yi kusan masa wata kyautan wata mota, labarin ya zo masa, motan ta kai kusan miliyan 30, an yi kusan bashi kyauta, sai ya fidda wata fatawa. Idan kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin ta shigo hannu sai yayi tokaciya, yace idan wani azzalimin gwamnati ya je yayi zalunci, ya ebo kuɗin zalunci, sai zo ya saya maka mota, ka karɓa ka ci, fa kulu hani an mari'a, ba ruwanka kai. An yi haka bai fi wata ba ta iso hannunsa. Kaga ya gama danne kowa, ya danne ku. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Malaman Allah ba su da farashi. Saboda haka shi yasa idan malami na da'awa, in aka ganka da mota, in mutum ya ce ta ina ya samu motarsa, sai ka ce masa to idan akwai wanda ya ce shi ya saya mun mota ya rufa mun asiri, kai Allah ya tona asirinsa. Idan kuma akwai wanda ya saya mun ko taya, in ya rufa mun asiri, Allah ya tsine masa. Ba muna garin ba? Kai kuma ka fito ka zo ka ce idan akwai wanda yake baka kuɗin mai. Allah ya samu wange lafiya. Hajjaji bin Yusuf Sakafi yana cikin miyagun shugabannin da suka wahalar da malamai. Ya faru da shi da Sa'id ibn Jubair, ya sa aka je aka kamo Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair aka zo aka bashi labari ana neman sa. Ya gudu, ya ce ba zai gudu ba. Ba inda zai je. Ka zo aka same shi, miyagun shugabanni sun zo suna neman sa wanted, ya fita a gari daga Makka ya koma Basra, daga Basra ya fita, daga Basra ya dawo Makka. To da ya dawo Makka kuma daga baya aka zo aka ce kuma ga Hajjaj bin Yusuf Sakafi yana neman sa. Kuma ya riga sani in dai suka haɗu kashe shi zai. Aka ce masa ka san yadda da ka yi, akwai hanyar da da a yi ka sulali. Ya ce ba inda zai je. Ce ba inda zai je. Hajjaj bin Yusuf As-Sakafi yasa aka kira Sa'id ibn Jubair. Ya san shi. Ya ce masa masmuka. Ya ce me sunanka? Ya ji Hajjaj. Ya ce masa Sa'id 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 ibn Jubair. Ya ce masa sunana Sa'id Sa'id ibn Jubair. Hajjaj ya ce bal anta Shaqiyyu bin Kasir. Ya ce masa kai ba wani ba ne. Ya ce kai ba Sa'id ba ne. Kai Shaqi ne. Shaqi anta. Ya ce masa kai Shaqi ne. Sai ya ce masa wane ne sunan mahaifiyarka?
Kaga magana ne na rashin mutunci ai. Sai Sa'id ibn Jubair ya ga masa, ya ce masa: "Bal ummi kanat a'lamu bismi minka." Lokacin da ya ce masa kai shaƙi ne, ya ce masa: "Ai mahaifiyata ta fi kowa sanin sunana fiye da kai, kuma ita take kirana da wannan suna na Sa'id. Sannan kuma mahaifiyata tana da ilimi sama da kai." Sai ce: "Shaƙaita anta." Hajjaji ya ce: "Kai shaƙiyi ne, wa shaƙaita ummak, kuma mahaifiyarka ma shaƙiya ce." Sa'id sai ya ce masa: "Algaibu yu'allimuhu gairak." Ya ce wannan kuma wani abu ne wanda ta iya yiwa ban sani ba, ko gaibu, ko kana da ilimin gaibu shi yasa har ka san wannan, dan baka da wata masaniya akan mahaifiyata. Hajjaji ya ce masa: "To, la ubaddilannaka bid-dunya naran talazza." Yace ya kamata ka sani a yau tunda muka haɗu zan canja maka duniyanka za ta koma naran talazza. Akwai saƙon da nake son isar muku shine, duk yadda azzalumi ya kai da zaluncinsa, idan ya tsaya gaban malamin Allah, wallahi malaman Allah ba sa shiru su ƙyale shi. Ya kamata ku san wannan. Sadaka ba wani maganar ladabi dan kana matsayin assistant ko kana matsayin CP da da ka zo ka ci mutuncin malamin sunna, ka zage shi, kuma ka ce wai shi ya baka haƙuri. Ƙarya kake yi, wallahi tallahi. Yawa, saboda ba bindiga ba, ko me da ka saka ka saka. Shine iyaka abin da malaman sunna suke yi shine suna tsayuwa akan gaskiya, kuma ba sa ƙarya, ba kuma sa cin haramu, kuma duk inda aka je aka dawo akan gaskiyarsu ake samun su. In sun yi wani kuskure, Allah madaukakin sarki ya sani kuskuren ba da gangan suke yi ba, sukan yi ne iya fahimtar su kenan, sai su kuskure saboda su ba annabawa ba ne. To amma ka sani ba wani azzalumi da yake da zarran da ya isa gaban malamin sunna ya zauna yana zagin ka, wai kai dan kawai yana da wata mukami, ka ja bakin ka kai shiru. A'a, babu wannan, ba a taba haka ba a tarihin sunna. Saboda haka yadda yake magana haka zaka mayar masa da maganarsa. Yawa, in ya ga dama daga wajen ya sa a yi gutsu-gutsu da kai, da ku haɗu a lahira. Wannan shine, ina fatan kun fahimta ai. Yawa, wannan shine tarihin magabatanmu, akan haka suke. Wannan baya gwada cewa muna fito na fito da wani. A'a, ka gane tarihin malaman suna ba sa fito na fito da kowa. Amma fa ka sani ƙarya kake yi, bakin mu yayi shiru. Ba da ka zalunce mu dan da kana da uniform mu ce kai ba azzalumi ba ne. Ba za ka zalunce mu dan kai alƙali ba ne mu ce kai ba azzalumi ba ne. Ba za ka zalunce mu dan kana matsayin gwamna ko shugaban ƙasa mu ce kai ba azzalumi ba ne. Wallahi za mu ce kai azzalumi ne. Wannan shine quite alright. Yawa, amma maganan cewa ka yi pumping, ka tada fitina a baya, ka zo ka kashe wasu ɗalibai, wannan kuma ba ma yarda da shi. Amma ka sani duk abin da ka faɗa za mu mayar maka. Wannan shine, musamman ma a ƙasa irin Najeriya ai, right to speech, fundamental rights, da malami da jahili da ɗan zaune gari banza, kowa na da daman yayi magana. Yawa, haka ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka Hajjaj ya ce zan juya maka duniyar ka ta koma naran talazza. Yace masa law alimta, ya ce law alimtu anna zalika biyadika lattakhastuka ilahan. Yace da na san juya duniya ta kana da ikon kamar da ita naran talazza, ya ce da na riƙe ka Allah ai, da na fara bautanka. Shine kaji malaman Allah kenan, kaji malaman Allah kenan. Shi yasa nake gaya muku, idan har ba a koma aka gaya ma mutane wai suwaye malaman sunna ba, ba za ku gane lalle rigimar mu da wayannan malama akan cewa ba da'awar sunna suke yi ba, suna da sunna, harkar da'awar sunna ta yi gefe, suna gefe daban ba ne ba. Shin dan Allah ka auna ulama'u capacity a wannan wazanin, waye zai hawa cikin su? Allah ya sawaki. Sa'id ibn Jubair, Hajjaj ya ce masa: "Fa ma qauluka fi Muhammadin?" Yace me magananka akan Muhammad? Me da ka faɗa akan Muhammad?
Hajjaj, Sa'id bin Jubair ya ce masa nabiyyur rahama wa imamul huda. Akan Annabi Muhammad ya ce annabi ne mai rahama kuma shugaba ne wato ainihin na shari'a. Hajjaj ya ce fa ma qauluka ala Ali ibn Abi Talib, me da ka faɗa ka Ali ibn Abi Talib? A huwa fil janna am fin nar? Shin Aliyu yana wuta ne ko yana aljanna? Sa'id ibn Jubair ya ce law dakhaltuha fara'aitu ahlaha la arabtu. Yace wannan maganan yana wuta ko na aljanna, ya ce wannan ban sani ba, da na je na shiga aljanna da na gani sai in fa yaɗa maka cewa yana wuta ne ko na aljanna, amma yanzu ban je ba, gani a nan ƙasa. Yawa kaji Hajjaji ya ce to fama qauluka fil khulafa, me zaka faɗa kan khulafa, me ka sani akan su? Sai da ya ce lastu alaihim biwakil, ni ba Allah bai wakilta ni in dinga bibiyan Abubakar da Umar dole sai na bibi me suka yi ba. Allah ya wakilta ni ne in imani da Allah da manzansa. Wannan ba cikin kes dina. Kaga inda ƴan Shi'a suka samu matsala kenan. Yawa, al-kaffu fi ma shajara bainahum bainas sahaba, tsakanin su ba ruwanka. Manzo Allah ya faɗa Allah Allah fi ashabi, ka iya wa bakinka, ka je ka nemi lahiranka. A cikin tambayoyin kabari babu maganan cewa yaya Abubakar ya gudanar da mulki, wa akwai ne? Kuma in ka tsaya a kiyama Allah zai tambaye ka Abubakar ya mulki? Ba ruwanka, amma za a tambaye ka aikinka. Allah ya sa mu gane. Ya sake cewa ya ce fa ayyuhum a'jabu ilaik, wa yafi burge ka a cikin su? Yace Sa'id ya ce ardahum li khaliqi, ya ce wanda Allah yafi yarda da shi a cikin su yafi burge ni. Yawa, kaji yanda malamai suke ko malam? Hajjaji ya sake cewa ya ce to abaita an tusaddiqani, ka ki ka gaskata ni akan abin da na zo na gaya maka akan cewa ka bi mu ka daina mana tawaye da sauransu. Yace eh naki, saboda inni lam uhibbu an ukadhibak, bana son maka ƙarya, saboda ni bana ƙarya, kai tsaye zan gaya maka bana yin ka. Ba wani maganar munafurci, ba wani maganar kwana dan a karɓi kuɗin ka a zo kuma ana cin kafanka. A'a, ka fito takara ba a yin ka, ba a yin ka kawai, intaha. Ba wani maganar raba kafa, ba maganar raba kafa. Ina fatan kun fahimta ai. Yawa, Hajjaji ya ce fa ma baluka, ya ce to na fahimci inda ka dosa, lima tadhak, me yasa kake dariya a halin ka tsaya a gaba na ka san yau kwananka ya kare? Sa'id ya ce masa lima tastawi alqulub wa kayfa yadhaku makhluqun khalq khalaqa min tinin wa tin ta'kuluhu an-nar. Yace a to kai me damuwanka, kai me damuwarka da dariya na, me yasa zuciya ba za ta daidaita ba? Yace ni da farin ciki da bakin ciki duk ɗaya ne a wajena. Yaya ba zan daidaita zuciyar da rayin da Allah madaukakin sarki ya halitta da taɓo, kuma a ƙarshe in an zo an sa ta a cikin kabari ƙasa ne da cinye ta, in ta yi mai kyau ta je aljanna, in ta yi mummuna kuma ta tafi wuta. Hajjaj bin Yusuf ya ce masa to, ya ce to tunda haka ne, ya ce to ittaba Hajjaj ma Sa'id bin Jubair tariqan akhar, sai ya bi wani hanya da shi domin ya tsorata shi. Bayan ya tsorata shi, ya gwada masa cewa abin da ya kamata shine ya bi shi domin ya samu me, domin ya samu salama, in ba haka ba to rayuwarsa ya kare. Sa'id ibn Jubair ya gwada masa ba zai yiwu ba. To da za a baka dukiya, ya ce ba zai karɓa ba. Saboda ya ce saboda dukiyar da kake so ka ɗauko ka bani bata isa ta tsare ni daga faza'i da tashin hankali na ranar tashin alkiyama ba. Akwai rana da za a taru, ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Saboda haka Hajjaji ya yi iya ƙoƙarin sa amma bai samu dama ba, saboda Sa'id ibn Jubair ya ƙi ya sai da lahiransa. Sai ya ce to wailak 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 ya Sa'id, alwailu liman zuhziha anil jannati wa udkhila al-nar. Yace ai azaba ta tabbata ga wanda aka tseratar da shi daga shiga wuta aljanna kuma aka kai shi wuta. Yace kana so in kashe ka ne? Sa'id ya ce masa ikhtal li nafsika ya Hajjaj, zaba wa kanka abin da kai ga kwanta a ranka ya kai Hajjaj. Wallahi ma taqtulani qatlatan illa qataltaka qatlatan fil akhirah. Yace wallahi ka sani babu kalan kisan da zaka mun a nan Face ranar tashin alkiyama sai Allah ya kawo ka na maka irin wannan kisan kai ma. Ka san wannan. Sai ya ce masa, to aturidu an a'fuwa anka, kana son yafe maka ne? Sai ya ce masa, in kana al'afu fa min Allah, ai idan afuwa ne, Allah ne yake yin afuwa ba kai ba, saboda kai azzalumi ne. Shine wa amma anta fala bara'ata laka wala uzur, amma kai baka da wani bara'a, baka da wani uzuri. Sai Hajjaj ya miƙe ya ce, izhabu bihi faqtuluhu, ku tafi da shi ku je ku kashe shi. Falamma kharaju li yaqtuluhu, lokacin da suka fita da shi da su kashe shi, baka ibnahu, ɗansa sai ya gan shi sai ya fashe da kuka. Lamma ra'ahu fi hadha al-mawqif, lokacin da ya gan shi a wannan matsayar. Fa nazara ilaihi Sa'id, Sa'id sai ya ga ɗansa yana kuka. Fa qala lahu, sai ya ce masa, ma yuki ka, me yasa ka kuka kai yaro? Ma baqa'u abika ba'da 57 sana, ya ce babanka fa yau yana da shekara 57, me ya rage masa? An gina addini, yana cikin manya-manyan ɗaliban Abdullahi ibn Abbas, ya fassara Alƙur'ani, ya yaye ɗalibai da yawa, me yake jira? Yace saboda haka ku daina kuka, ku rabu da shi. Wa baka aidan sadiqan lahu, da daga kai sai ga dan uwansa, ga abokinsa ma na kuka. Fa kala, ya ce masa, mai wikika, me yake saka kuka? Ar-rajulu lima asabak, me yasa me kai, me yasa kake kuka? Yace masa, fala tabki, kada kai kuka. Kana fi ilmi llahi ay yakuna, ya ce ya kamata ka sani wannan abun fa tuntuni Allah ya riga rubuta sai ya faru, saboda haka sai ya faru. Allah yana faɗa sai ya karanta, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ya karanta wannan aya, yana karanta wannan ayan, summa dhahika Sa'id, Sa'id ibn Jubair sai ya dariya. Fata'ajjaba an-nas wa akhbaru al-Hajjaj, mutane sai suka yi mamaki, yaya ana yi nufi ana yunkurin kashe ka kana dariya? Suka ce wa Hajjaj, fa duk fa abin da kake fa a banza, bai fa shiga jikinsa ba, har yanzu ba wani shakka da yake ji akan ka. Sai ya ce fa amara bi raddi, sai ya ce su dawo da shi. Fa sa'alahu Hajjaj, Hajjaj ya ce masa, ma haka kawai, me yasa ka dariya ne? Sai da ya ce, ajabtu min jur'atika ala Allah, ya ce na rantsi da Allah ina mamaki ne yadda kake karan tsaye wa Allah, shi yasa kawai kake bani dariya, saboda na san ƙarshen ka bare kyau ba. Saboda haka ku kiyayi malaman Allah, ku kiyayi malaman Allah da 'yan siyasa, da 'yan siyasa da hukumomi da alƙalai, ku kiyayi malaman Allah. Yawa, in kun ki kuma to jiki magayi. Yawa, ya ce ina mamaki ne wa hilmihi anka, da yadda Allah yake haƙuri da kai a daidai wannan gaban, amma ka sani ba za ka sha ba. Yace masa uqtuluhu, sai ya ce ku tafi da shi ku je ku kashe shi. Ana zuwa, suka zo suka fuskantar da shi, sai suka kalli alƙibla da shi. Sai Sa'id ibn Jubair ya ce, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan wama ana minal mushrikina. Sai Hajjaji ya ce, a'a, wajjahuhu li ghairi al-qibla, ku juya shi ya koma baya kallon al-qibla, ku juyar da shi. Ana juyar da shi, sai Sa'id ya ce, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Yawa, a'a, Hajjaji ya ce kubbuhu ala wajihi, ku sauke shi ku nutsa kansa a cikin ƙasa. Suna sa shi a cikin ƙasa, ya ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hajjaji ya ce to izbahuhu, ku yanka shi. Amma ana a lokacin Sa'id ibn Jubair ya ce amma ana, ya ce amma ni fa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, da kalmar shahada ya cika. Yace khuzha minni ya Hajjaj, ya ce ya Hajjaj, ka karɓa daga gare ni, ka ji open letter, wallahi hatta talqani biha yawmal qiyama, har Allah ya haɗa ni gani ga ka a ranar tashin alkiyama. Wallahi ka sani lallai kayi kisan ƙarshe. Summa da'a Sa'idan rabbahu faqala, ya ce Allahumma la tusallithu ala ahadin yaqtuluhu ba'di.
Ya ce, "Ya Allah, daga kai na karka sake bashi dama ya sake kashe wani." Kuma kisan ƙarshe kenan da yi. Yawa, kisan ƙarshe kenan. Wa mata Sa'id shahida. Wannan abun fa ya faru ne a watan Ramadana, 11 ga watan Ramadan, shekara ta 95 na hijiran Annabi, wanda ya daidai da shekara ta 714 na miladiya, aihuwan Annabi Isa dan Maryam. A lokacin an kashe Sa'id bin Jubair yana da shekara 57, kuma ya mutu a lokacin harshensa tana jike da wato ainihin Alkur'ani mai girma da kalmar shahada. Yau ina Hajjaji yake? Yau ina yake? Da Hajjajin da mala'un malaman da shi Sa'id ibn Jubair din, dukkaninsu suna yanzu sun je can, kuma kowa zai tarar da abin da ya aikata. Saboda haka wannan gaban na kawo shi ne saboda abin ya fito fili, ku gane yadda malaman Allah suke tsayuwa. Saboda idan muka doge suna wani munafurci, sai su ce wai wannan ba aqidan Ahlus Sunna ba ne. Dogewar mu da cijewar mu a turza a turza, sai su ce wai ba aqidan Ahlus Sunna ba ne. In jiwa? Ai ba haka malamai suke yi ba. Wasu malaman kenan? Ka faɗi wani malami ne wanda turjiyan wani azzalimi yasa ya sauka ka fahimtar sa. Ka faɗi malamin guda ɗaya tak, ka faɗa, ka faɗa. Allah ya sawaki. Saboda haka gargaɗi malamai, malaman Najeriya, kalla, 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 ku ji gargaɗin da Allah yake muku. Ku koma kan manhajin magabatanku, ku koma yadda magabata suka rayu, ku koma yadda magabata suka rayu, ku daina yaudaran addini. Na rantse da Allah, ina ji muku tsoron kamun Allah akan ku. Kuna yaudaran mutane da sunan ku malamai ne, cewa ku malamai ne. Eh, aka ce malami baya laifi, aka ce malami ba zai ba daidai ba. Kun sauka a shoulder, kun sauka a layi. Ku koma ku je ku gyara kuskuren ku. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Duk abin da za ku yi, ku je ku yi. Shine maganar Sa'adu Zungur. Mu na mu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Yawa. Kuma gargaɗi wa 'yan siyasa, gargaɗi ga wane? Zuwa ga 'yan siyasa. Wannan kenan zai kai mu in takaita abun. Mun gama da wani? Da malamai. Su ji tsoron Allah, su gyara mu'amalarsu tsakaninsu da wa? Tsakaninsu da Allah. Su kuma sani Allah Maɗaukakin Sarki na kallon su duk abin da suke yi. Yawa, malami Allah bai buɗe masa ƙofar yin kwaran ba da sai da addini ba. Hadisi a cikin Sahihul Jami, manzo Allah yake faɗa: sharaful mu'mini salatuhu bil layl. Daukakan mumini shine sallah a cikin dare. Wa izzuhu, jiji da kan ma mumini da tsayuwansa akan addini, shine al-istikfafu amma fi aidin nas, shine ya kame daga abun hannun mutane. Dan me kana malami da ka zo kana roƙon mawaki? Dan me kana malami zaka zo kana terere da wani malami da sunansa, da sunan a canja masa mota ko a canja masa wani wani? Malami ya nemi sana'an yi, ya tsaya da kafarsa, ya ilmantar, ya koyar, ya shiga kasuwa. Mali hazar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Wa ya saya wa manzon Allah jakin da yake hawa? Shi ya sayi abinsa. Raƙuman safa, wa ya saya masa? Shi ya sayi abinsa. Filin masallaci ma, manzo Allah sallama lokacin da aka zo aka ce za a bayar, cewa ya a'a, ya ce yi kuɗin filin ka mu saya filin masallaci. Amma an sai da addini, malam, an mai da addinin musulunci kullum bara, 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 bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sawake. Yan siyasa, kalla, yan siyasa, yan siyasa, kalla fa, ku ji gargaɗin da Allah yake muku. Ya kamata ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mu: Allahumma man waliya min amri ummati fashukka alaihim fashquq alaihi. Yala, duk wanda ka wakilta masa lamarin al'umma na ya tsananta musu ko ya mene ko ya muzanta musu, Allah ka muzanta masa. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana faɗa, ya ce man waliya min amri muslimin shay'an, duk wanda Allah ya wakilta masa al'amarin musulmai wani abu, fa walla rajulan limawaddatin, sai je nemi wani mutum dan na son sa, ya san bai cancanta ba, ya bashi special advisor sa.
ko ya bashi sakataransa SSG, ha, ko ya bashi wani muƙami akan al'umma, wani muƙami wanda yake mai girma, saboda ƙauna au qarabatin ko kusanci bainahuma, a tsakaninsu, ya ce faqad khana Allah wa rasulahu wal muslimina. Hakika ya ha'inci Allah, ya ha'inci kuma manzon Allah, kuma ya ha'inci musulmai. Saboda haka ya kamata ku sani, 'yan siyasa, da aiki a gabanku, da aiki a gabanku. Abdurrahman bin Samura, wato ainihin ya rawaito hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa ce: man talaba alqada wasta'ana alaihi wukila ilai. Duk wanda ya je ya nemi jagoranci kuma ya nemi taimako akan wannan jagorancin, aka mara masa baya har ya ci, to Allah zai bashi da kansa. Lokacin da mutane suka wanda ba sa ƙaunar ka, tunda ba shari'a musulunci ake yi ba, to kai murabus, ka bar musu mukamin su, a nemo wanda ya cancanta ya ci gaba. Yace wa man lam yatlubul qada wa lam yasta'in alayhi anzalahu Allahu ilayhi malakan yusaddidu. Dukkanin wanda bai nemi shugabanci ba, jama'a suka dubi cancanta suka ce tsaya takara ko za mu tsaye da kai, to Allah zai wakkala mala'ikan da zai dinga taimaka masa akan mene? Akan tsarin shugabanci. Din wannan hadisin, a da cewa hadisi wanda akwai makalat a kansa, amma dai malamai suna magana akan ma'anansa, la ba'asa bihi, babu laifi akan ma'anansa. Dan haka su shugabanni, abin da ya kamata shine su ji tsoron Allah dangane da abin da suke wakilta. 'Yan siyasa, a daina amfani da ku wajen cin zarafin addini da kuma cin zarafin wane malaman addini. A daina amfani da ku wajen wato ainihin tozarta malaman sunna masu karantarwa zuwa ga sunna. Idan kun ki, to ka jira ƙarshen ka. Da na gaba ake gane zurfin ruwa, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Za ka ƙara tenuwanka kuma a wulaƙance, a wulaƙance za ka ƙare. Saboda ka shafa wa kanka ruwan sanyi, ka shafa wa kanka ruwan sanyi, ka kula, ka kula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce innakum latahrisuna alal imara, babu shakka ku kuna kwaɗayi akan shugabanci, kuna santa. Sai manzo Allah ya ce fa ni'mal murdi'atu, ma dalla da farkon me shugabanci, wa bi'sal fatimatu, da ƙarshen ta. Saboda haka shugabanci so da yawa, duk wani shugaba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, duk wani shugaba da ka gani a daure za a zo da shi ran tashin alkiyama. Ga hadisi nan al na Imam Bukhari, ya ce ko dai adalcin sa ya fidda shi, ko kuma zaluncin sa ya nitsa shi a wuta. Saboda haka da ƙalubale, ku yi adalci, ku tsaya akan gaskiya, ku yi amana, kuma san wato ainihin inda kuke takawa dangane da hakkin masu karantar da sunna da kuma masu tsayuwa akan gaskiya. Kalla na gaba, kalla ga alƙalai. Alƙalai ƙasan nan, a ƙasan nan a yanzu, matsaloli da suke faruwa a ƙasan nan, kusan alƙalai suna neman su zamo kanwa uwar gani wajen rikirkita ƙasan nan akan al'amura da yawa. Saboda haka ya kamata ku ji gargaɗin da Allah yake muku, ku ji gargaɗin da Allah yake muku, saboda rashin adalci da zalunci da rashin sanin ya kamata da kuma wato ainihin ɓoye zalunci ta ɓuya a bayan adalci. Yanzu a kwanakin nan ai kaga akwai yara kusan bakwai da aka kashe ko a jihar Kano. Yari mace ɗaya kai ko da yara nawa? Yara shida, kusan su bakwai kenan har da uwarsu. Amma zuwa yanzu yau kwana nawa? Har yanzu wani irin bincike ne da mutum zai kashe yara bakwai, zai kashe mutum bakwai kai, a ce har yanzu ba a kai ma matakin a yanke masa hukunci ba? Wani irin bincike ne wannan? Kaga har mutane sun fara mantawa. Kun manta nan wajen na yi magana? Tsagwaran talauci da aka shuka wa mutane na ganganci ya kai ma matakin abin da ya kamata a ɗauke shi da muhimmanci, 'yan Najeriya suna iya manta shi cikin ƙaramin lokaci.
Saboda duk sati da maudu'inta. Allah ya sawaki. Alƙalai kalla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce wanda Imam Abu Dawud ya fitar da shi da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alqudatu salasatun, ya ce alƙalai guda uku ne. Alƙalai kala uku ne. Isnani finnari, manzon Allah ya ce alƙalai biyu wuta da su je direct. Ka ji kai alƙali, ki ji ke alƙaliya. Alƙalai guda uku ne, biyu wuta da su ji dukkaninsu, guda ɗaya ne zai tsira. Kuma kai musulma ne ko ke musulma ce ai ko? To ga saƙon Annabi Muhammad ya rage ne, ko ka yi adalci tsira ne a gare ka, ko ka yi zalunci wutan ne za ka shiga, dan Annabi bai taɓa faɗan magana abin bai yiwu ba. Ko ki adalci ki tsira ki tafi aljanna, ko ki zalunci ki saka interest, Allah madaukakin sarki ya jira ki a madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Dan a ranar lahira babu interest, ba interest a gaban Allah, ba interest a gaban Allah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isnani fin nari, biyu wuta da su wuce, wa wahidun fil janna, ɗaya ne zai tafi aljanna. Sai ce wa rajulun, rajulun daga cikin wayannan alƙalan, rajulun mutumin da alimal haqqa, ya san gaskiya, faqada bihi, kuma ya yanke hukunci da gaskiya, fa huwa fil janna, wannan aljanna zai je kai tsaye. Ya san gaskiya ne yayi hukunci da gaskiya, to aljanna zai je. Ta san gaskiya ne ta yi hukunci da gaskiya, aljanna za ta je. Yace mutum na gaba, wa rajulun qada linnasi ala jahalin, yayi hukunci a matsayinsa na alƙali akan mutane bisa jahilci, saboda interest ɗin wasu, ko ta yi hukunci saboda interest ɗin wasu. Manzo Allah ya ce fa huwa finnari, yana wuta. Ba fa da ki shiga wuta ba ko da ka shiga wuta ba, kina wuta ko kana wuta. Haka manzo Allah ya faɗa. Ba wani maganan kwana a ciki, wuta direct, direct certificate ɗin wuta Annabi ya baka. Saboda ka ya rage naka, ko kai adalci ko kar kai adalci, wani ya rage naka. Yawa. Na biyu, na uku ko, wa rajulun jara fil hukumi, da mutumin da yayi zalunci akan hukunci, fa huwa finnari, shi ma wannan ya wuce wuta. Eh, ya wuce wuta direct, wuta direct, ba kwana. Saboda haka manzon Allah ne da kansa ya raba wannan, yace alƙalai kala uku ne. Saboda haka ya rage naka kai a matsayinka na alƙali, ko ka zamo cikin na farko ka je aljanna, ka yi adalci da hujjoji da kuma abubuwan da suka zo gabanka, ka mutu ka je aljanna, ko ka yi rashin adalci ka tafi wuta direct. Manzo Allah ya ce wuta ka wuce direct, wallahi shine. Saboda haka wannan zabi ne gare ka, ya rage naka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ne zuwa ga alƙalan ƙasar nan. Hukunci, sanya interest da zalunci da rashin hukunta mai laifi yana cikin al'amuran da yake neman ya damalmala ƙasar nan, ya dagula ta. Azzalumi ya saka interest a zalunci wani mai laifi, kuma a ƙi ne a ƙi hukunta shi. To wannan abu yana cikin abin da yake haifar da damuwa a cikin ƙasa. Saboda haka ku yi adalci, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah maɗaukakin sarki yana kallon ku. Inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad. Ku ji gargaɗin da Allah yake muku. Kalla alƙalan ƙasan nan, kalla alƙalan ƙasan nan, kalla alƙalan ƙasan nan, ku iya wa kanku. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Nukuta na ƙarshe, sarakuna. Sarakunan ƙasan nan, jagorori.
Muna isar muku da saƙo. Kalla. Sarakuna a 'yan kwanakin nan maganganu suke ta yawo a jihar Kaduna ko cikin Zaria ne, wani mai rawani, mai mukami, mai sarauta, kusan ya hana sallah a masallatayya guda biyu ne ko uku ne na Juma'a. To ka sani, kalla, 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 da kai da sarautanka. Allah Maɗaukakin sarki ya yi gargaɗi da cewa ara'aita alladhi yanha abadan iza salla, ara'aita in kana alal huda aw amara bittaqwa, ara'aita in kazzaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Sai Allah ya ce mene? Kalla. Kai sarki, kalla, ka buɗe musu masallacin sun kana neman zaman lafiya. Haka kawai ana sallan Juma'a, duk laifin da aka yi, karka kuskura al'umma suna sallan Juma'a na rana ɗaya ka ce zaka hana su. Masjidud Dirar, wayannan miyagun malaman sharri da suke gaya maka wai Masjidud Dirar ne, ka je ka ɗauki fatawarsu, zaka mutu ka haɗu da Allah. Masjidud Dirar ya aka yi aka rufe ta? Wai ka san tarihin rufe Masjidud Dirar? Masjidud Dirar kan wai masallacin wane ne wanda manzo Allah ya sa aka rufe? Masallacin munafiki ne fa. Jan bakin munafiki na zamanin Annabi, Amir Al-Fasik, wanda ake ce masa Amir Ar-Rahib, yana ɗaya daga cikin jajayen baƙaƙen munafikai na mene? Na lokacin Annabi. Ya gina masallaci, aka gina masallacin su munafikai suka haɗa kai suka gina masallaci domin su ƙaurace wa masallaci na Annabi, su kauce su daina zuwa sallah, su koma can su ware kansu. Annabi ya ce Masjidid Dirar ne ya hana sallah a cikin ta, aka je aka rufe ta. To ka tambaya, da Ahlus Sunna ko kuma da ƴan Izala da ƴan ɗariƙa, su waye masallatayyan su yafi kama da masallatayyan munafurci? Ƴan ɗariƙa. A ciki ana wazifa, Annabi bai taɓa wazifa ba. A ciki akwai hoton wane? In ya sai Annabi bai taɓa sa hoto a cikin masallacinsa ba. Yawa. To baka rufe nasu ba, masallatayyan Ahlus Sunna zaka je ka rufe musu masallatayya? Ko menene ake yi, ka buɗe musu masallacin su. Kalla, ka iya wa kanka. Ka buɗe musu masallacin su su yi sallan su, a ci gaba da rigiman da za a yi a gefe. Yawa, amma ka kiyayi kanka wallahi da hana bayan Allah maganar sallah ka rufe ta. Sallar Juma'a ko mutum 12 ne suke sallah cikin masallacin nan, ka rufe wa kanka bala'i. Bari gaya ma gaskiya. Yawa, ka samu malaman Allah su gaya maka gaskiya, kana cikin bala'i da bone. Mutane wato sun raina Allah, wallahi tallahi sun raina Allah. Shi kuma Allah, inna rabbaka labil mirsad, shine Allah ya iya kamu. Inna Allah ta'ala la yumli lizalimi hatta iza akhazahu lam yuflitu. Allah ya iya ruko wa azzalimi ta fuskan da idan ya damke shi ba shi da inda zai mene zai kubce. Yawa, ba laifi ba ne idan ana rigima akan masallaci ka sa a yi bincike, ka bar mutane su yi sallar su, ka buɗe musu masallacin su. Ka kiyayi kanka a matsayinka na mai sarauta da rufe masallacin wani, musamman masallacin Juma'a. Ana zuwa ana gaishe da Allah a sati, duk sati kwana 7 so ɗaya ake yin wannan sallar raka'a biyu a gaida Allah. Allah ya ce a tara mutane aljumu'a, kai ka zo ka hana, ka ce da ka zauna lafiya. Khamsu salawat ma ka je ka rufe ta, ka shiga uku. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Me Allah ya ce lahum fid dunya me? Khizyun. Wallahi tun a nan da ka kaskanta, tun kafin Allah ya sa a warware maka rawaninka a kaskance, ka buɗe musu masallacin su. Yawa, lahum khizyun fid dunya, sai Allah ya ce mene? Walahum fil akhirati me? Azabun me? Alim. Saboda haka ka jira lahira. Kalla gargaɗi ne daga wajen Allah. Ka buɗe wa mutane masallatayyansu, ka buɗe musu masallacinsu. Duk rigima, idan kana ganin rigima tsakanin Ahlus Sunna da yan dariƙa ba zai kare ba, rigima tsakanin yan Izala da yan dariƙa ba mai karewa ba ne, kar ka shiga, ba ruwanka. Yawa, in abin yafi ƙarfinka ka tura su kotu su je can su karata.
Amma kar ka bar mummunan tarihi a cikin tarihinka na cewa kai ka hana sallan Juma'a a masallatayya ɗaya ɗaya guda biyu ko uku, ka ce wai a rufe su. Duk laifin da aka yi ka ce a rufe su, wallahi ka shiga uku, ka shiga uku. In ka ji ruwanka, in baka ji ba ka ji gargaɗin Allah da yake maka. Ya wato ka jira ƙarshen ka. Wannan shine. Saboda haka ya ƴan uwa, wayannan gargaɗi da Allah madaukakin sarki yayi mana, gargaɗi ne wanda ya kamata kowanne a cikin mu ya ɗau izina, ya kuma ji tsoron Allah, ya tsaya akan yadda ya kamata ya tsaya akan sunna. Gargaɗi na gaba, gargaɗi ne namu gaba ɗaya. Al'umman gari, kalla, kalla fa, kalla akan sunnan Annabi. Ka kiyayi kanka, kalla akan taka wando, kalla akan aske gemu, kalla akan zalunci. Ka kiyaye kanka, ka tsaya akan sunnan Annabi, ka riƙe gaskiya, ka yi amana. Balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya san kansa a cikin mu. Annamimanci yayi yawa a cikin mu, cin kafa yayi yawa a cikin mu, zalunci yayi yawa a cikin mu, asirce asirce yayi yawa a cikin mu. To kalla akan rayuwar da muke gabatarwa. Mu kiyaye haduwar mu da Allah. Kowa ya ji tsoron Allah. Mu yi nasiha wa kanmu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, inji Umar radiyallahu anhu. Yace kowa yayi hisabi wa kansa kafin a masa hisabi. Kowa ya gina ya auna aikinsa kafin a zo a mene a auna masa. Ɗaliban ilimi, kalla akan kwaɗayi. Allah ne mai azurtawa. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Allah maɗaukakin sarki shi ke bayarwa. Shi ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Shi ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah shine wanda yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah shi yake raba arzikinsa ta yadda ya so. Nahnu qasamna bainakum ma'ishatakum fil hayati dunya. Ɗaliban ilimi, ina mana nasiha da ni da ku gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah. Kowa ya koma ya je ya riƙe sana'arsa. Kowa ya riƙe sana'arsa. Mu guji kwaɗayi, mu tsaya akan kafanmu, mu yi addu'a Allah ya faɗaɗa mana. Ba yadda za a yi Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa mutumin banza, kai da ka riƙe Allah kuma ya wadakanta ka. Mu nema a wajen Allah, Allah shine mai bayarwa. In mun riƙe wannan za mu zauna lafiya. Wannan a taƙaice shine takaitaccen nasihan da muka ce za mu yi. Ina fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Sarkin yaƙi guda biyu duka sun ɗaga hannu. To da wani sarkin za mu fara? Na'am, sarkin yaƙi, wa alaikum salam. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya malam. To Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gyara. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
In mun samu duk ƙarshen wata a taimake mu, in dai karatu ko ta zuwa ƙarshen wata ya to ai da littafi a yi wannan lecture.
Ai.
Saboda gaskiya ta shiga, amma wasu ne uwa bai da su.
To, ba matsala, bari za mu duba insha Allah ta'ala. Mu dinga haɗawa da lecture, ko ana cikin karatu a littafi ya kamata a samu wani gaba a yi lecture din. Akwai muhadara, bambancin sa da karatun littafi shine za a iya tattaro abubuwa da yawa a faɗa a rana guda. Insha Allah ta'ala za mu duba wannan, Allah ya mana jaka ba. Na'am, malam. Sarkin yaƙin majalisi. Na'am. Wannan kuma sarkin yaƙin sunna. Na'am, malam. Allah ya ƙara mana lafiya, malam. Allah ya tsare mu gaba ɗaya, malam. Na'am.
Ka taɓo mana duk wani musulmi ƙwarai da ya ji wannan sako yau, wallahi malam, na ɗauki shekaru ban ji karatu da ya ratsa ni kamar irin yau. Duk mai hankali wanda yake da rabuwa.
Na'am.
Abun takaici, abun baƙin ciki, malam.
Na'am.
Wallahi malam, abubuwan da ke faruwa.
Abubuwan da yake faruwa.
Yadda ka bayyana ina.
Na'am.
Malam, sai wanda yake yawo yake ji abubuwan da yake faruwa musamman da yake faruwa ga malamai.
Gaskiya ne. Haka ne.
Wallahi malam, wallahi billahi. Malaman Najeriya, malam, mutuncinsu duk zubewa yake.
Subhanallahi.
Tsakanin mata ma suka gane cewa suna zubewa Malam, kunya yanzu.
Ballantana a wajen 'yan siyasa. Na'am.
Malam, yanzu malaman Najeriya.
Yanzu malaman Najeriya.
Su zo karatu malam, ya zanto Cewa malam, duk abin da ya shafi karantarwa daga malami da sunna.
Na'am.
Amma za a ga wanda ya zo kuɗi a kun takawa su.
Kusan takawa yake yi, haka ne.
Tsakani da Allah ma yanzu an kuma ɗora rayuwar neman kuɗi.
Subhanallah.
Ina roƙo.
Na'am.
Kai da ire-irenka wanda muke ganin su ne yanzu haske Don Allah malam, ku dage ku ci gaba da wa'azi a malaman Najeriya su dawo hayyacin su.
Na'am.
Wallahi malam, kowa da ya Allah nan.
Gaskiya ne.
Abun al'amarin lahira nan suka bi wasa kawai. Duk sun tare kawai, kowa kawai da musu duniya.
Abin nan ne, ka san wato istahwaza alaihim shaitan fa ansahum zikrallah, shine matsalan da ake fama da shi. Amma lalle akwai ƙalubale, kuma wallahi maganan kaka yake malam, muna fatan Allah madaukakin sarki ya dawo da su cikin hayyacinsu, mu ma ya dawo da mu gaba ɗaya, inda muke da kurakurai Allah ya ba mu ikon gyarawa. Yawa, kuma wai ka san wani matsala na daban shine duk lokacin da ka tashi kake musu magana akan a gyara, wai su sai su wai cin mutuncin su kake. Na rantse da Allah, ni dai ni ban san wani malami ne nake da matsala da shi ba. To me matsala ta da kai? Wannan wa'azin dai ba biya ake yi ba, ba kuma kuɗi muke nema ba. Ballantana ka ce a za a tare maka kwastoma, ko kuma a'a an samu wani aiki ne da ake biyan mutane. Mun riga mun faɗa, duk wanda yake ganin shi yake ɗaukar nauyin mu, in ya rufa mana asiri Allah ya tona masa nashi. Wallahi duk abin da kaga muke, wallahi muna yi ne wa ma tawfiki illa billah. Damuwar mu a gyara ne dan a gudu tare a tsira tare. Amma jimo lokacin da kake ɗauka ana gaya maka gyara kayanka, gyara kayanka, kake ɗaukawa cewa wai a'a mai gaya maka nan abokin gabanka ne, a'a ai abin da ake so ana so a zubar da mutuncinka ne. Wallahi talla ba za ka taɓa ganewa ba. Kuma ƙarshe za ka je ka ai babu ayar da ta ce zalla wa'azi kawai wai mutanen gari za a yi banda malamai. Kuma dole wai me yasa muke sa aini akan malamai su gyaru? Saboda su madubin al'umma ne, fitila ne. Kuma idan zamiya ɗayansu matsala ne. Wama afsada ad-dina illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Malamai da kake kallo, shi yasa manzo Allah ya musu gargaɗi ya ce iza zahara al-fasadu wa sakata al-alim fa alayhi la'natullah. Idan barna ta bayyana, malami ya hange ta yayi shiru, Allah ya tsine masa. Tsinuwa fa take kansa. Saboda kamar abin da muke faɗa shine a gyara. Yawa, magana cewa ina maka fa a gyara baya gwada ni ba zan yi kuskure ba. A'a, a'a, ni ma da kalan nawa kuskuren, amma a gyara abin da in muka gyara gaba ɗayan mu za mu tsira da ikon Allah. Amma wannan tafiyar doguwar doron tafiyar yadda aka ɗaura ta ake tafiya, wallahi ba za ta bulle mai kyau ba, ba za ta bullewa mai kyau. Ƙarshe za a je a ɓatar da mutane, addinin a ɓata shi da sauransu. Haka za a wayi gari a ciki. Allah ya sawake. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya samu wanye lafiya. Mutum ɗaya za mu iya karɓan comment ɗinsa. Na'am malam. Wa alaikum assalam. Na'am.
Ni shawari ne zuwa ga su Malam Adam Ashaka.
Na'am, shawari zuwa ga su Malam Adam Ashaka. Na'am.
Na farko, ina musu nasiha da su tsoron Allah kuma su dogara ga Allah.
Na'am.
Lokacin da suka ɗauki wannan hanyar duba na karantarwa.
Na karantarwa. Na'am.
Su tuna su ɗauki tsawon lokaci suna yi.
Na'am.
Kuma kyakkyawan zaton da muke musu shi ne hanyoyin da suke bi da guzurin da suke samu na shiga wannan wurare. Ta hannu ne mai kyau.
Ta hannu mai kyau, kuma Allah ne Allah yake faɗaɗa musu, ko su ma ta wajensu suna samu. Na'am.
Sani cewa idan dai har suka yarda suka fara nemo gudunmawa ta hanyar da ba ta dace ba, ta hanyar da aka suka hana. Wallahi za su rushe kuma za su ɓata lokaci.
Gaskiya ne.
Su dogara ga Allah kawai. Su ci gaba da da'awa. Duk abin da ya shigo wajen su ya kasance
Tsabtataccen abu ne. Tsabtataccen abu ne.
Kuma su sani ba za su yi da'awa ba sai iya abin da Allah ya ɗiba musu.
Sosai.
Duk yadda suka yi da su kamo wannan, su kamo wannan, su kamo, ba za su tsallake abin da Allah ya
Allah ya iba musu ba. Gaskiya ne. Haka ne.
To su wadatu da wadatar zuci. Su dogara ga Allah.
Shi yasa muke addu'a kullum, Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Wannan shawari ne mai kyau na cewa su wadata da abin da ya kamata. A kuma ya kasance abin da za a baka ya zama ta tsaftataccen hanya. Kada ka gwama hanyar halal wajen kira zuwa ga addinin Allah da mummunar hanya wacce aka nemo ba ta hanyar da ya dace ba. Wannan zai sa a samu matsala. Kuma sannan akwai wani shawari da na bayar kwanakin baya. Baya cikin tsarin addinin musulunci cewa duk wanda ya musulunta ba sai an nema masa jari. A'a, ku bar mutum ya tashi ya gwagwarmaya, ya tsaya da kafansa da addininsa. Allah zai bashi.
Ba inda musulunci ya ce wai dan ya musulunta ya kun nema masa jari kun bashi. Waye aike ku? Waye sa ku? Shin shi musulunci akwai dole a cikin sa ne? La ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghay. Amma idan ana da shi aka dan kyautata masa, shi kenan je gwagwar baya ci gaba da harkokinsa. Amma wannan maganan cewa wane ya musulunta, ko kuma ya ce wai idan ba a masa wani abu ba shi zai bar musuluncin ma, sai ku je kuna ta tare tare, ku takura kanku ku nema masa. Dama wani ya sa shi yayi, shi ya sa kansa. Ya kamata ne a bashi ya tsaya da kafansa yayi gwagwarmaya. Sabon annabi zuwa suke su musulunta, manzo Allah ba jari yake ba su ba. Amma akwai almu'allafati qulubuhum, su a wajen addinin ba su shigo ba, akan tareraye ransu, akan tareraye su da zuciyarsu, masalan masu matsala na jari ya kare ko na abu. Abinda nake faɗa shine kada abin ya zamo hataman makadiya, duk wanda ya musulunta ana neman wani abu a bashi, sai a maida ku addinin ku sai ya zamo addini ne na tare-tare da mene da a maida ku gidadawa. A yana gani a satin da ya gabata nan wani ya musulunta wani waje, ya sake zuwa kuma yau da ruwa sai musulunta ya tattara abin hannunsu su ma yi gaba. Gaba ma zai sake zuwa ne ya ce ya zo ya musulunta wani waje. Haka ne. So saboda haka wannan ƙofar mu toshe ta. Mu fa ya kamata ku sani, wallahi ba wani abin da za ka yi a yau wanda za ka ce za ka yi wa addinin musulunci wai ka ce za ka masa gata wanda annabi bai masa ba. Wallahi babu shi, kana bata kanka lokaci ne kawai. Faman lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Duk abin da bai zama addini ba a wancan lokacin, wallahi yau ba zai zama addini ba. Kuna bata kanku lokaci ne kawai. Ka daina yaudaran kanka. Addinin musulunci addini ne wanda yake da taken nagari shi ke sai da kansa, mai kyau shi ke sai da kansa. Yawa, shi addinin musulunci ba wai addini ne a tarere ka ana rirrike ka kar ka fita ba. A'a, a'a, iyaka ilimi muke baka sai ka zauna da imaninka da bisa sanka, amma ba mu ta tarere ka da kuɗi kar ka fita ba, baya cikin tsarin addinin mu wannan. Kayi addinin dan kanka. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. Wannan shine. Ina fata an gane. Saboda haka ya kamata mu fahimci addini, mu koma kan doron sunna yadda sunna ya karantar da mu. Allah ya samu dace malam. Na'am, a takaici Allah ya saka mana da alkhairi malam gaba ɗaya.
Wani da kuma sarakuna da
Na'am.
A tashen wani da aka tattauna shi an fara ne saboda san duniya.
Haka ne.
Kuma malamai suka ce hukun duniya sababin da kulle tafiya.
Sosai, san duniya ita ce sababin dukkanin wani kuskure da sako a duniya. Haka ne.
Sannan mutane suke koyi da wasu malamai, kan ga wani ya fito hanya mummuna.
Na'am.
Ya ga abin da ya same shi ana bi. To ba shi ne a ba su kyautar aya cewa Allah wani ya bayyana haka bayi masu bin son zuciya.
Na'am.
Allah su yake cewa falamma da su ma take.
Fatahna alaihim abwaaba kulli shay falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka manta da abin da Allah ya tunatar da su, ya koyar da su na alqur'ani da hadisi, to fatahna alaihim abwaaba kulli shay, Allah sai ya buɗe musu kofofin abubuwa su zata ci gaba ne. Sai ga suna dinka manyan riguna, sai kaga motoci, sai kaga kaza kaza, sai zata akan daidai suke. Sun manta da waye su. Wala Allah ya saka ma da alkhairi. Saboda haka wallahi hatta iza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idha hum, sai Allah ya ce faqati adabirul qaumil ladina kazabu. Shine matsalar yankewan bayan inda Allah zai maka ruko wanda yake ba ƙarami ba. Saboda ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Mu damuwar mu shine a gyara, a gyara. Na'am malam. Allah madaukakin sarki ya saka mana gaba ɗaya malam.
Malam, gaskiya Allah ya saka da alheri, wannan karatu ya shiga.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am.
Kuma abin da nake so ne magana a kai shi kan malamai.
Na'am. Akan malamai.
Malamai su ne madubin al'umma.
Malamai su ne madubin al'umma.
Kuma su ɗin nan ya kasance a yau da su ake haɗa baki.
Na'am.
Ake kama malamai.
Yan uwansu.
Ake zaluntar su.
Na'am.
Kuma su ne suke ɗaure ma 'yan siyasa gindi.
Na'am.
Suke ba daidai ba.
Na'am.
Ta yaya? Shine akwai babban malami a garin nan, shugaba, malamin juma'a.
Na'am.
Yana babban malami da ya taƙaice. Ya ce ba inkari ma shugaba. Ya hana gaya ma shugaba gaskiya. So wannan nasiha, malamai su ji tsoron Allah.
Eh, a'a, idan ya ce ba inkari wa shugaba, Sa'id ibn Jubair, wannan abin da ya faru tsakanin shi da Hajjaji menene?
Menene wai? Sa'id bin Jubair yanzu shi ba Ahlus sunna ba ne? Maukifi ne yake kamawa. Amma abin da ake faɗa shine, idan ya zama na inkari wa shugaba alaniyan zai haifar da barna, ya kawo yaki, shine shari'a ba ta yarda da wannan. Kuma akwai bambanci tsakanin inkari da nasiha. Ka yi nasiha musamman a ƙasa irin Najeriya, ba shari'a musulunci ake yi ba. Ai shine bambancin fahimtar mu tsakaninmu da yan madakhila, ba wani abu ba. Masu fahimta irin na madakhilanci, su sun ce ba za a yi inkari wa shugaba ba, sai dai ka je ka same shi, ba za a masa ma nasiha ba akan mimbari, sai dai ka je ka same shi ka masa a gida. Eh, to amma kuma sai suka ce in ka ki haka kuma khawarij ne. Sai muka ce to alhamdulillah, ai ba shari'a musulunci ba ne in kai khawarij ne. To su kuma ba su zaɓe. Shi kuma zaɓe yanzu, da ni da na yi inkari a democracy ta kafirci, da ni da na yi inkari wa shugaba a gwamnatin democracy, da wanda ya ki zaɓen sa, waye ya ki masa biyayya? Waye ya masa kuruji? To ba sa katin zaɓe, kaga kuruji ne. Kaji ɗaya? Yawa. Ba sa fita zaɓe, kaji kuruji ne. Dan shugaban ba abin da yake nema irin wannan abu, kuma kaki shi ma kuruji ne. Da suka ce suna da uzuri a nan, su ba za su je su yi zaɓe. Suka ce to uzurinku da kuka ƙi a wajen fita zaɓe, uzurinku da kuka ƙi yin voters card, mu ma shine uzurinmu na inkari akan ina. Head to head. Shikenan, in ku Ahlus sunna ne, wancan ya sa uzuri ne yasa kuka fita, to mu ma Ahlus sunna ne, uzuri ne yasa muka fita nan. Idan kuma kun ce mu khawarij ne saboda mene? Saboda me? Saboda mun yi inkari da nasiha dan an ci kuɗin mu, an kya mana titi, an kya mana kaza. Mun yi nasiha akan mimbari, an ce kaza ne, an ce khuruji ne. To kuma kun kin fita zaɓe, kin yin voters card khuruji ne shi ma, kuma zama khawarij. Kun ga kenan in mu khawarij ne, kuma khawarij ne. Head to head ta fita, ta yi balance. To shikenan. Yawa, haka abin yake. Shine in dai ku Ahlus sunna ne, to mu Ahlus sunna ne. In kuma kuka ce mu khawarij, to kuma khawarij ne. Dan kuwa gwamnoni ba ku zaɓen su, ƴan majalisu ba ku zaɓen su, mu kuma mukan zaɓe su, amma suka yi ba daidai ba mukan fito a mimbari. In muka fara nasiha na farko, malaman mu so da yawa ai ba da farko suke fara yin nasiha akan mimbari ba, da daman su, daga kan Albani zuwa Sheikh Jafar zuwa Dr. Idris zuwa su Malam Musa Lukuwa, dukkanin su da farko sai sun fara neman malami tukunna, sai sun fara neman shugaba. Sai in aka zo ne aka yi tayaga yawa, aka nemi a kashe bakin su da kuɗi ya gagara, to kuma daga nan ne kuma sai a fara fire for fire. Yawa. To kuma a Najeriya ma, ita fa Najeriya matsayinta na Najeriya, ka yi inkari wa shugaba akan mene, akan mimbari ba haramun ba ne. Ka shiga gidan rediyo BBC ma tukunna, babu filin inkarin ne? Babu wata gidan rediyo na jiha wanda babu filin inkari a cikinta. A Bauchi akwai kowace gauta, akwai ƙwaryan ƙira, ga fili ga doki. A Kano akwai wani abun nan da suke menene, gatarin gwari, akwai tafannuwa. Dukkanin su wannan inkari ne mawane wa shugabanni, kuma sun yadda. Kai, BBC takan zo ta haɗa su ma a zaunar da su a musu inkarin. In ka ki zuwa kuma ka musu inkarin, kuruji ne, tunda sun yadda. Yan madakhila shine sai muka ce to in dai kuna da uzuri, to muna da uzuri. In kun fita, mun fita. In kuna ciki, muna ciki. Shine kawai head to head. Shine malam. Yawa, maganan kenan guda ɗaya. Yawa, amma rashin adalci ne ka cire wani kai kuma ka zauna. Ah, wallahi tala san zuciya ne wannan, san zuciya ne tsakwaranta wannan. Saboda haka ku riƙe fahimtar ku tsakaninmu da masu fahimtar madkhaliyanci. Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali malamin sunna ne, kuma ni yana cikin malaman da nake kaddara su. Ka san me yasa nake kaddara shi? Saboda ba sauƙi akan yan bid'a, baya sassauci wa yan bid'a. Yawa, baya sassauci wa yan bid'a. To shine malaman da masu aqida wanda suke da fahimta, dan ita madkhaliyanci ba aqida bace, fahimta ce. Ina ba ta an gane. To daga cikin malaman da suke da fahimta irin wannan akwai su Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau, yana da wannan fahimta. Malami ne sosai mai karantar da addini kuma mai ƙoƙari akan sunna da karantarwa sosai. Ba za mu kora alkhairin sa ba, amma dai ba mu tare a nan. Ko ba lalle dole sai mun haɗu akan komi ba. Yawa, daga cikin matasa masu ƙoƙari da fada da fatattakan bid'a a ƙasan nan akwai Sheikh Baffa Hotoro, yana ciki.
Yana cikin aqidar kuma yana cikin fahimtar kuma yana tare da ita, amma ba mu tare. In yayi daidai muna nan, inda muka rabu kuma mu rabu. Amma muna son sa saboda me? Saboda ba sauƙi. Yan bid'a suna jin Baffa sai gaban su ya faɗi. Kafin a ƙarasa hoton ma gaban su ya faɗi. To kaga muna son shi saboda sunna, muna ƙaunarsa saboda aikin da yake wa sunna, amma akwai inda muka rabu. To wannan ita ce sunna. Inda muka rabu ya riƙe fahimtar sa, mu riƙe namu. Shikenan. Ba gaba. Shine. Ina fatan kun gane ai. To waɗanda suke da irin wannan fahimtar suna nan, malaman sunna suna da ƙoƙari a ƙasar na, ko su a Zaria, ko su a Kano. Akwai matasa masu ƙoƙari, akwai wasu masu fahimta irin wannan, irin su Malam Saminu, su wane, suna da yawa matasa, wasu ma ba kuma san su ba. Suna nan wasu a Kano, wasu a Kaduna, wasu a Zaria da sauransu. Akwai kyakkyawan fahimta tsakaninmu da su na da'awar sunna, amma fa akan inkari alani ko nasiha alani, a nan muka rabu. Mu muna da fahimtar idan muka je muka yi, in ka ba mu ƙofa muka je muka yi abu ya gagara, to za mu zo mu kafa mimbarin mu, daga nan za mu maka hisabi, tilka asharatun, dan mun jefa ƙuri'ar mu. Ba zai yiwu mu jefa ƙuri'ar mu ko mu koma bakin mu yi shiru ba. A ba zai yiwu ba. Da ba baka zaɓe mu dan in kai ba daidai ba mu yi shiru ba. Ba mu zaɓe ka dan in kai ba daidai ba mu yi shiru. Ka ci kuɗin kwalta, da mu ce an ci kuɗin kwaltan mu, a zo a mana. An ci kuɗin yan fansho, da mu ce an ci kuɗin yan fansho, a zo a biya su. Head to head. Wannan shine gaskiyar magana kawai malam, ba wani maganan kwana a ciki. Shine dan me yasa in ka zo zaɓe za mu ce to ga siffa kaza da kaza da kaza, a yi zaɓi kaza. Kai daga cikin malaman mu ma akwai waɗanda sukan ce a zaɓi wani saboda suna kyautata masa zato. In kuma ya zo aka samu saɓani, su yi taware da shi. To ya zan ce a zaɓe ka da ni da ɗalibai na da kowa da kowa, kuma a ce kuma ka yi ba daidai ba, na bi ta ƙasa abu ya gagara, kuma in ja baki in yi shiru, sai yanzu maka kuhu. Ah, kalla kalla, bai yiwuwa malam, dole mu faɗa. Yawa, dole mu faɗa. Akwai right, akwai fundamental right, right to speech, akwai free speech a Nigeria. Fito, freedom of speech. Fito ka shiga gidan rediyo ma maka ba daidai ba ka faɗa. Yawa, je ka BBC ka faɗa, je ka Deutsche Welle ka faɗa, je ka Brekete Family suna tsoro ka faɗa. Sosai shine wannan, shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka abu ne mai sauƙi a ƙasa dai irin Najeriya, abu ne mai sauƙi. Yawa, ƙasa kamar Najeriya ka ce wai malamai su yi shiru dai ana maganan ma yaya? Kana ganin ana maganan ma wasu miyagu wanda suka ce suka lashe bakinsu suka goge, kana faɗa ma suna fitowa suna yaƙin ka, suna cewa a'a, ai shi shugaban bai kamata a masa kaza ba, ai yana da alheri kaza, ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Su ne fa mimbarin su ne na kare shi kwata kwata, su kare shi a nan, su ba shi kariya, su masa, su wanke shi da sabulu tas. EFCC suna neman shi amma suna ta wanke shi. Aikin ka ne ka zo ka wanke shi? Ka bari gaskiyarsa ta fitar da shi. Shine gaskiyar magana kawai malam. Saboda haka malam, muna cikin jarrabawa. Ƙasar nan gyara take buƙata. Gyaran nan daga kanmu za mu fara. Kowa ya zamo na da ƙwaƙwalwa mai aiki, kuma kar mu yarda da shiru. Amma shirun nan in baka ci mutunci ba, babu komai a ciki. Ai dokar ƙasa ta baka dama ka yi magana. An zalunce ka, ka ce an zalunce ka. Ka yi rubutu ka ce an yi zalunci a waje kaza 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 kaza. A gyara ne kawai. Amma maganan a yi shiru fa bai taso ba, dan shiru yana cikin abin da ya halaka mutanen Najeriya. Komi a yi shiru, komi shiru, komi shiru. Ina bai yiwuwa, dole mu yi magana malam, dole mu yi magana. Allah ya buɗe mana bakin magana, iya bakin magana kenan. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, fa in lam yastati fa bi, fa in lam yastati, to an kai ƙarshe kenan. Wazalika ad'aful iman. To ai in ka zamo da ifi a imani, ka shiga uku kuma. Allah ya raba mu da su wa'annan masu ƙarancin imani. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Mu dakata ka insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya kai mu sati na gaba. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa sagirina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahya al-islam, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ujurahum wa la tudillna ba'dahum. Allahumma arhamna shaykhana Dr. Idris Abdul Aziz. Allahumma arhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu واجعل الجنة هي دارهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونسألك من النار. Ya Ubangiji Allah, dan uwanmu Yusuf Ismail da aka zalunce shi, aka daure shi yau kusan wata guda da wani abu, ya Ubangiji Allah, ka masa mafita. Ya Allah, duk wanda yake da hannu wajen zaluntarsa, Allah ka karya shi. Allah ka yi mana maganinsa. Allahumma kfinahum bima shi'ita. Allahumma rudda kaidahum ilaihim wa rudda makarahum ilaihim wa rudda dasisatahum ilaihim. Allah ka yi mana maganinsu. Allahumma la malja wa la malja minna illa ilaik. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka madaukaka. Allah ka yi mana maganin zalunci. Allah ka karya azzalumi. Ya Allah, duk wanda ya zalunci Yusuf Ismail, Allah ka gwada masa aya a rayuwarsa. Allah ka jarabce shi. Ya Allah, in mukami yake gadara da shi, Allah ka ƙwace. Ya Allah, in matsayi yake gudara da shi, Allah ka ƙwace. Ya Ubangiji Allah, idan matsayi yake nema, Allah ka jarabce shi da son wannan matsayin, Allah ka hana shi. Allah ka jarabce shi. Ya Allah, yadda ya sa Ahlus Sunna a jihar Bauchi cikin kunci, Allah ka kuntata rayuwarsa. Ya Allah, ka matsanta masa. Ya Allah, promotion din da yake nema, Allah ka hana shi. Arzikin da ke gadara da shi, Allah ka ƙwace. Ya Ubangiji Allah, duk wanda da ya kaskantar da sunna a jihar Bauchi, Allah ka yi mana maganin sa. Duk mai nufin mu da sharri, Allah ka yi mana sharrin sa, Allah ka mai masa da sharrin sa kas. Ya Allah, ba mu da tsimi, ba mu da dabara sai a wajenka. Ya Allah, mun kai ƙara zuwa wajenka. Ya Allah, a fadanka babu interest. Ya Ubangiji Allah, duk mai interest akan wani case da ake da Ahlus Sunna a jihar Bauchi, Allah ka yi mana maganin sa. Ya Ubangiji Allah, duk wanda ya sa interest akan shari'ar Yusuf Ismail, Allah madaukakin sarki ka karya shi. Ya Ubangiji Allah, ka yi mana maganin sa. Allah ka gwada masa a fadar ka babu interest. Ya Allah, ka kaskantar da shi. Ya Allah, duk abin da ke gadara da shi, Allah ka karya. Allah ka walakanta shi. Allah madaukakin sarki, ya Ubangiji Allah, ka gwada masa matsayinsa. Ya Ubangiji Allah, ka gwada masa matsayinsa. Ya Ubangiji Allah, ka gwada masa matsayinsa. Ya Allah, ka yi ma Malam Yusuf Ismail mafita. Allah ka bashi haƙuri. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Iyayensa, Allah ka ƙara musu haƙuri. Ya Ubangiji Allah, ka tabbatar da mu akan gaskiya. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan gaskiya. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu cikin alƙalai ko shugabanni, Allah ka yi mana maganinsa. Ya Allah, mun kawo ƙara zuwa wajenka. Ya Allah, mun kawo ƙara zuwa wajenka. Ya Allah, ka isar mana da sharrinsu. Allahumma kfinahum bima shi'ita. Allahumma kfinahum bima shi'ita. Allahumma ilayka bihim. Allahumma ilayka bihim. Allahumma asihim adada waqtulhum bidada wala tugadir minhum ahada. Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, duk wani hukumar da ya sa musulmi Ahlus Sunna a jihar Bauchi da uniform ɗinsa yake so ya walakanta mu, Allah ka walakanta shi. Allah ka kaskantar da shi. Allah ka ƙwace mukaminsa. Allah ka haɗa shi da cutan paralyze. Ya Ubangiji Allah, ka kaskantar da shi. Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka yi mana maganinsa. Allahumma ilayka bihim. Allahumma ilayka bihim. Allahumma ilayka bihim. Allahumma asihim adada waqtulhum bidada wala tugadir minhum ahada. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ilayka bihim. Allahumma ilayka bihim. Allahumma ilayka bihim. Allahumma rudda sharrahum ilayhim wa rudda makarahum ilayhim wa rudda zizizahum ilayhim. Allahumma rudda makarahum ilayhim wa rudda nifaqahum ilayhim. Allahumma ilayka bihim. Allahumma ilayka bihim. Allahumma ilayka bihim. Ya Hayyu ya Qayyum, برحمتك نستغيث، أصلح لنا في شأننا كله ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين. اللهم لا تردنا خاسرين ولا تردنا تتبيب. اللهم لا تردنا خاسرين ولا تردنا تتبيب. اللهم ارزقنا بالإجابة كما رزقتنا بالدعاء. اللهم ارزقنا بالإجابة كما رزقتنا بالدعاء. اللهم ارزقنا بالإجابة كما رزقتنا بالدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.